الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, kuma a har kullum ba mu gajiyawa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya yawaita mana ire-irensu. Shirin majalisun malamai yana ƙoƙarin gayyato maluma na nesa ko na kusa waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da gayyatar da muke musu, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki da ya saka musu da alkhairi, ya sanya a cikin kyawawan ayyukansu na alkhairi. Da kallo da saurare, yau ma kamar kullum Alhamis 28 ga watan Zulhijja, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Yuli a kalanda ta miladiya 2024. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba. A inda a yau muke tare da ɗaya daga cikin manyan malumanmu waɗanda suke zaune a cikin wannan gari namu na Kaduna, a ɗaya daga cikin fitattun malaman da suke ƙoƙari wajen karantar da ɗalibai a halƙoƙi na ilimi a wurare daban-daban, unguwanni daban-daban da kuma sauran masallatai, wato a Sheikh Yahaya Muhammad As-Salafi. Akaramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah.
Ɗalibai?
Lafiya lau.
Allah ta'ala ya saka da Lafiya lau, akaramakallah.
Mun same ku lafiya. Masha Allah.
Allah ya sanya a mizani.
Alhamdulillah.
Mai kallo da saurare, a Sheikh Yahaya Muhammad As-Salafi shine wanda za mu yi wannan zama da shi na awa 2 insha Allah ta'ala. Malam kuma zai mana karatu ne akan wasu umarni guda uku da Allah da kansa ya yi a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma a lokaci guda ya kuma yi hani guda uku duk a cikin aya ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma. Aya ce guda ɗaya wacce a cikinta Allah ya ba da umarnin aikata abubuwa guda uku, kuma a cikin ayar Allah ya yi hani, ya hane mu da mu aikata wasu abubuwa guda uku. Waɗannan umarni na Allah guda uku da kuma abubuwan da ya hana mu guda uku su ne za mu ji su daga bakin malam insha Allah ta'ala. Muna roƙa ma malam Allah maɗaukakin sarki da ya masu jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akaramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.
Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To hakika na yi farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ni zuwa ga wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin DITV, domin karantar da addinin musulunci. To matsalan da Malam Abdulrahman ya yi magana a kai, matsala ne wanda yake da alaƙa da umurce-umurce guda uku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni a cikin Alƙur'ani da kuma hane-hane guda uku. To Malam Abdulrahman dangane da wannan yana magana akan ayan Alƙur'ani ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. To a cikin wannan aya mai daraja Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarni guda uku, sannan kuma ya hana abubuwa guda uku. To yana da kyau 'yan uwa su saurara da kunnen basira su ji wa'annan umurce-umurce guda uku domin ya amfane su. Sannan kuma su ji wa'annan hane-hane guda uku domin su nisance shi. Allah ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani inna Allaha ya'muru bil adl. Lalle Allah yana umarni da adalci wal ihsan da kyautatawa wa ita'i zil qurba da kuma taimaka ma 'yan uwa na kusa da bayar da ainihin kyauta na dukiya da alkhairi ga 'yan uwa na kusa wato dangi. Sannan wayan ha anil fasha, sannan yana hani game da alfasha wal munkar da abin ƙi wal baghi da zalunci. Ya izukum la'allakum tazakkarun. Allah yana muku wa'azi ko wala Allah za ku iya tunawa ku ainihin tuba zuwa ga Allah ku gyara ayyukanku. To wannan aya malaman tafsiri sun ce aya ne dunkulalle wanda idan an ce za a yi fassararsa za a iya wallafa manya-manyan littattafai dangane da shi. Saboda wannan aya babu abin da ya bari face ya yi umarni da shi. Sannan babu wani abin da ya shafi hani face wannan aya ya yi hani da shi. Wato a taƙaice wannan aya kaman takaitaccen bayani ne na Alƙur'ani. Shine wanda Turawa suke kira summary. Kaman ayan ya zamanto kaman an yi summarizing Alƙur'ani kenan. Domin Alƙur'ani ya zo ne ya yi umarni da wayannan abubuwa guda uku, sa'an nan kuma ya yi hani ga wayannan abubuwa guda uku. Wannan aya ya yi daidai da wata aya a cikin Alƙur'ani wanda Imamu Shafi'i yake cewa da a ce Allah bai saukar da wata hujja ga halitta ba sai wannan aya da ta ishe su. Wato wannan aya shine inda Allah ta'ala ke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allah subhanahu wata'ala yayi rantsuwa da zamani. Dalilin rantsuwa da zamani shine Allah ke cewa innal insana lafi khusr. Lalle dan adam yana cikin hasara. Sai Allah ya ce illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, sa'annan suka aikata ayyuka masu kyau, wa tawasau bil haqq, sannan suka yi ma junansu wasiya da gaskiya, wa tawasau bis sabr, sa'annan suka yi ma junansu wasiya da haƙuri. Kaga idan ka duba wannan aya shi ma kusan ya tattaro duk wasu al'amura, kamar ya dunkula Alƙur'ani ne, wato ma'ana ya yi bayanin Alƙur'ani ne a dunkule. Saboda Allah ta'ala ya ce lalle ɗan adam yana cikin hasara. Sai Allah ya ce wanda baya cikin hasara kawai sai dai waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki mai kyau. To ai dama manzo sallallahu alaihi wasallam menene dalilin zuwan shi zuwa gare mu? Ai dalilin da yasa Allah ya aiko manzo zuwa gare mu shine mu yi imani, Mu yi aiki mai kyau. Sannan mu yi ma junanmu wasiya da gaskiya, mu yi ma junanmu wasiya da haƙuri.
Na'am.
Kaga idan mutum ya yi imani kuma ya aiki mai kyau, sai kuma in ya ga sauran mutane suna cikin kuskure, sai ya zo ya yi musu wasiya da gaskiya, sannan kuma ya yi haƙuri a wajen karantarwa. To kaga wannan aya kusan babu abin da ya bari.
Na'am.
To shi ma kazalika wannan ayan da muke tattaunawa a kan shi, Allah ta'ala ya yi umarni da adalci, ya yi umarni da kyautatawa da kuma taimaka ma 'yan uwa na kusa. Sannan kuma ya yi hani game da alfasha da munkari da zalunci.
Na'am.
Sai Allah ya ce ya izukum la'allakum tazakkarun. Allah yana muku wa'azi ko la'alla za ku yi tunani.
Na'am.
Imamul Qurtubi wato ƙarƙashin wannan aya ya fitar da wasu mas'aloli guda shida.
Na'am.
Daga cikin wayannan mas'aloli guda shida shine Imamul Qurtubi ke cewa qauluhu ta'ala inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan. Ce wanda Allah yayi, lalle Allah yana umarni da adalci da kyautatawa.
Na'am.
Sai Imamul Qurtubi Allah ya masa rahama yake cewa an ruwaito daga Usman bin Maz'un radiyallahu an.
Amin.
Lalle yana cewa lokacin da wannan aya ta sauka, na karanta wannan aya ga babban sahabi Ali bin Abi Talib radiyallahu an.
Amin.
Sai Ali bin Abi Talib yayi mamaki ƙwarai da gaske daga cikin hikimomin da ke cikin wannan aya da balagan da ke cikin wannan aya. Faqala, sai Ali bin Abi Talib yake cewa ya ala Galib ittabi'uhu tuflihu. Yace ya ku ali Galib, ku bi wannan aya, ku bi wannan aya, za ku samu babban rabo a wajen Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Yace fa wallahi inna Allah arsalahu liya'murakum bi makarimil akhlaq. Yace na rantse da Allah, Allah ya aiko manzo kenan domin ya umurce shi ko kuma domin ya umurce ku da manya-manyan ɗabi'u.
Na'am.
Domin idan muka duba wannan aya yana umurtar mu ne da manya-manyan ɗabi'u wanda za mu yi bayanin shi nan gaba.
Na'am.
Idan muna son ƙarin bayani akan wannan, Ibn Atiyya ya kawo wannan bayani a cikin tafsirinsa Al-Muharrar, mujalladi na 8, shafi na 493.
Na'am.
Sannan Ikrama, babban tabi'i, Allah ya masa rahama, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya ga ainihin Walid bin Mughira, wanda kamar yadda kowa ya sani Walid bin Mughira ba musulmi ba ne.
Amin. Alaihi salatu.
Lokacin da Walid bin Mughira ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanta mai wannan, yana mishi wa'azi da wannan aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, zuwa dai ƙarshe. A lokacin sai manzo sallallahu alaihi wasallam, a sai shi wannan bawan Allah Walid bin Mughira, sai wannan aya ya bashi sha'awa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shine yake cewa ya bana akhi ait, ya ce ya kai dan uwana, ka maimaita min aya inji.
Na'am.
Sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara karanta wannan aya.
Na'am.
Sai Walid bin Mughira ya ƙara cewa ya kai dan uwana, ƙara maimaitawa. To bayan ya maimaita, shine sai Walid bin Mughira yake cewa wallahi inna lahu la halawa wa inna alaihi la dalawa.
Na'am.
Yace wallahi ya kai dan uwana, lallai wannan aya akwai zaki, bi ma'ana yana da zaki wajen sauraron shi, yana da zaki a kunne, kuma lallai wannan aya yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yace wa inna asalahu lamurik, ya ce lallai asalin wannan aya mai ganye ne, wa inna a'lahu lamusmir, kuma saman shi mai ƴaƴan itace ne.
Na'am.
Kenan abin da yake nufi, lalle wannan aya yana tattare da fa'idoji masu yawan gaske. Wannan aya yana da daɗin sauraro. Idan ka saurari wannan aya zaka ji kaman a ci gaba da karantawa, kada a dakata.
Na'am.
Sannan kuma yana da amfani da yawa ga mutumin da ya saurare shi. Sai kuma ya ce wa ma huwa bi qauli bashar. Sai ce wannan aya ba maganar mutum ba ne.
Allahu akbar.
Kaga wannan bawan Allah ba musulmi ba ne shi. Wannan bawan Allah kafiri ne, amma da ya saurari wannan aya, duk da kiyayyen da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi ya zo yayi itirafi cewa wannan aya yana cike da balaga da zalaka, sannan kuma yana cike da ainihin wasu darussa masu girman gaske. Kuma ya ce wallahi wannan aya ba maganar mutum ba ne.
To idan ya zamanto ayan nan ba maganar mutum ba ne, kenan ya zamanto maganan wa kenan? Kaga dole kenan ya zamanto maganan mahaliccin mutum. Sannan a cikin wata ruwaya, lalle Usman bin Maz'un radiyallahu an shine ya karanta wannan aya ga Ali bin Abi Talib. Yake cewa Usman bin Maz'un na cewa ban musulunta a matakin farko ba face dan jin kunyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na musulunta ne a farko ba wai dan na gamsu da musulunci ba, kawai ina jin kunyan manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma daga baya sai Allah ya saukar da wata aya wanda akan wannan aya ne musulunci ya tabbata a cikin zuciyana, na musulunta hakikatan, na gamsu cewa lalle addinin musulunci addinin gaskiya ne. Shine sai ya karanta wannan aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Yace wannan aya shine ayan da ya tabbatar da musulunci a zuciyana, ya zamanto na shiga musulunci ga baki ɗaya. Yace a lokacin da manzon Allah ya karanta min wannan aya, sai na karanta wannan aya nima ga Walid bin Mughira. Shine sai Walid bin Mughira sai ya faɗi irin wancan magana din, maganan da ke nuna cewa shi ma fa ya san Alƙur'ani ba maganan mutum ba ne, lalle Alƙur'ani maganan Allah ne, lalle Alƙur'ani mutum ba zai iya ƙirƙiro irin shi ba. To a lokacin da Walid bin Mughira ya faɗi wannan, ya je wajen mutanensa yana ba su labarin cewa ya ji wani kalma, ya ji wani bayani daga wajen Muhammadu, wanda lalle wannan bayani da ya ji ya ba shi mamaki, gaskiya ba maganan mutum ba ne. Shine a lokacin nan kafiran nan suka yi ta mishi tsiya suna cewa mun yi mamakin irinka, ka zo ka yarda da ainihin sihiri wanda Muhammadu ya zo da shi, wa iyaz billah. To sannan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa hazihi ajma'u aya fil Qur'an, wannan shine ayan da yafi tattaro al'amura a cikin Alqur'ani. Ajma'u aya fil Qur'an li khairin yumtasal wa li sharrin yujtanab. Yace wannan aya shine wanda yafi tattaro alkhairin da ake so a bi umurni da kuma sharrin da ake so a nisanta. Babu wani alkhairi da ake so a yi biyayya gare shi face wannan aya yayi bayani. Sannan babu wani sharri da ake so a nisance shi face wannan aya yayi bayani gare shi a dunkule. Wannan bayani Imamu Tabari ya ambace shi a cikin Jami'ul Bayan. Sannan Ibn Atiyya ya ambata a cikin Al-Muharrar, Ibn Kasir ya ambata a cikin tafsirinsa, sannan Imamu Suyuti shi ma ya ambaci wannan. To malaman tafsiri sun yi gwajin fahimta dangane da fassarar wannan aya din, musamman wajen fassarar inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan. Suka ce menene abin da ake nufi da adalci a nan wajen? Menene abin da ake nufi da al ihsan a nan wajen? Shine sai Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, shi da aka tambaye shi menene ma'anan al-adl wal ihsan, sai ke cewa al-adl la ilaha illallah. Yace ma'anan adalci a nan ana nufin la ilaha illallah. Wal ihsan ada'ul fara'id. Yace abin da ake nufi da ihsan a nan wajen kyautatawa shine bayar da farilla. Wannan shine fassaran Abdullahi bin Abbas. Adalci shine la ilaha illallah. Idan mutum ya ce la ilaha illallah, kaga a nan wajen yayi alƙawari ba zai bauta wa kowa ba sai Allah. Kaga a nan wajen ya kore duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Sannan ya tabbatar yayi alƙawari ba zai bauta wa kowa ba sai Allah. To a wannan malaman tauhidi suna cewa babu adalcin da yafi wannan. Shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, ka kore wannan haƙƙi daga halittu, ka kore haƙƙin bauta daga gumaka, ka kore haƙƙin bauta daga aljannu, ka kore haƙƙin bauta daga mala'iku, ka kore haƙƙin bauta daga mutane, ka kore haƙƙin bauta daga gumaka, ya zama Allah ta'ala kaɗai za a bautawa. An gane? Kaga wannan ba ƙaramin adalci ba ne. Kuma babu zaluncin da yafi ka ɗauko haƙƙin Allah ka ba halitta. Tunda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Sai ka zo ka ɗauko wannan haƙƙin bauta sai ka ba aljanu, ko ka ɗauko wannan haƙƙin bauta ka ba shehunnai, ko ka ɗauko haƙƙin wannan bauta ka ba wasu malamai ko annabawa, ko kuma ka ba gumaka.
Kaga a nan wajen in ana neman babban azzalimi babu kaman ka.
Na'am.
An gane wannan?
Na'am.
To kenan Abdullahi bin Abbas a nan wajen da ya ce al'adalu la ilaha illallah, ya fassara adalci ne da wani juzu'i daga cikinsa.
Na'am.
A nan wajen ba wai faɗin la ilaha illallah shi ne ƙarshen adalci ba, amma babu adalcin da ya fi wannan.
Na'am.
Sauran abubuwan da za mu kawo game da adalci wasu rassa ne na wannan. A Luqmanul Hakim lokacin da yake yin wasiya ga yaransa, yana masa wa'azi. Ai daga cikin wa'azin da ya masa, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana, wa iz ala luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Lokacin da Luqmanul Hakim ya ce wa ɗansa, alhali yana masa wa'azi, ya ce ya kai ɗana, kada ka yi shirka da Allah, lalle shirka zalunci ne mai girma.
Na'am.
Kaga dama kishiyan zalunci, kishiyan adalci shine zalunci. Ashe idan mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba bawa, babban azzalumi ne. Dan ya ce inna shirka la zulmun azim. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar.
Subhanallah.
Lalle duk wanda ya shirka da Allah, haƙiƙa Allah ya haramta mishi aljanna, makoman shi wuta. Sai Allah ke cewa wa malil zalimina min ansar. Ai takadirin ayan wa malil mushrikina min ansar.
Na'am.
Azzalimai ba su da mataimaka. Sai Allah ya kira mutumin da yake shirka, sai ya kira shi azzalimi a nan wajen. To Abdullahi bin Abbas wannan shine fassaransa.
Na'am.
Sannan wasu malamai daga cikin salaf sun ce al'adalu alfard wal ihsan an nafila. Sun ce adalci shine farilla, shi kuma ihsan shine nafila.
Na'am.
Idan mutum ya aikata farilla, Yawa, adalci ya fi ihsani ƙarfi.
Adalcin ya fi ihsani ƙarfi. Na'am.
Idan mutum ya aikata adalci, idan an ce mutum ya yi adalci, to ya aikata abin da Allah ya ɗora masa na farilla. Idan an ce mutum ya yi ihsani, to ya aikata abin da Allah ya ɗora mai na nafila. Kenan wato mutum na iya zamantowa mai adalci amma bai zamanto muhsin ba. Akwai mutumin da zai takaita rayuwar shi akan farilla kawai, baya yin nafila.
Na'am.
Akwai wanda zai haɗa tsakanin farilla da nafila, duk yana yi.
Duka yana yi. Na'am.
Kaga wanda yake aikata farilla da nafila ya fi lada akan wanda yake aikata farilla a nafila kawai, ko kuma wanda yake aikata farilla kawai babu nafila.
Babu nafila.
To a nan idan an ce farilla, ba fa ana nufin sallah ba ne kadai. Farilla ya ƙunshi sallah, azumi, zakka, aikin hajji, biyayya ga iyaye, sannan kuma ainihin bayan biyayya ga iyaye da kuma duk wani abu wanda yake farilla wanda Allah ya ɗaura ga bayi. Ai abubuwan da suke farillai wanda Allah ya ɗaura wa bayi suna da yawa. Daga cikin farillai akwai abin da ya shafi sanya hijabi. Mata idan za su fita su sanya hijabi, kar su fita da tsaraici. Sannan kuma daga cikin farillai akwai yin adalci ga iyali idan mutum na da iyalai.
Na'am.
Daga cikin farillai akwai umarni da kyakkyawan aiki da hani ga munkari. Saboda haka farillan suna da yawa.
Na'am.
Sannan kuma ihsan da aka ce nafila, ba ana nufin sallar nafila ba kadai. Sallar nafila, azumin nafila, sadaka na nafila. An gane?
Na'am.
To duk irin wannan gaba ɗaya sun shiga. Duk abin da ya shafi salloli na nafila gaba ɗaya sun shiga cikin ihsan. Azumi na nafila duk sun shiga cikin ihsan.
Na'am.
Sannan kuma sadaka na nafila, ya zamanto mutum ya ba da sadaka wanda ba na wajibi ba. Kamar sadaka wanda mutum zai taimaka wa masu rauni, ko kuma ya taimaka ma danginsa, ko ya taimaka ya ba da sadaka don a gina masallaci, ko ya ba da sadaka don a taimaki marayu, ko abin da ya kama da wannan, duk yana cikin ihsan.
Na'am.
To wannan shine fassara na wasu daga cikin salaf. Sannan Sufyan bin Uyayna shi kuma yana cewa al'adal huna istiwa'u sarira. Wato abin da ake nufi da adalci a nan wajen daidaituwan sirri da bayyane.
Na'am.
Ya zamanto abin da ke cikin zuciyanka da abin da yake bayyane duk ƙarfinsu ɗaya. Ya zamanto idan ka yi sallah na zahiri, to wannan sallan da kai har cikin zuciyanka haka abin yake. Idan ka yi azumi na zahiri, to ya zamanto azumin nan Har cikin zuciyanka yake, bi ma'ana wannan azumin da kai ba ka yi shi don riya ba ne, ka yi shi ne tsakaninka da Allah. Ya zama to duk wani ibada da kai a bayyane, to a cikin zuciyanka ma haka abin yake. To wasu malamai sun ce wannan shine al'adul, daidaituwan ɓoye da bayyane. To shi kuma wal ihsan an takuna sarira afdalu min al alaniya. Shi kuma ihsan shine ya zamanto an takuna sariratu afdala, ya zamanto abin da ya buya a cikin zuciyanka ya fi daraja fiye da abin da yake bayyane. Kenan mutum in yayi sallah, sallan da yayi na bayyane, wato irin ƙarfin imanin shi da yaƙinin shi akan sallah ya fi ƙarfi akan abin da ya bayyanar. Idan ya zamanto azumin da yayi, ƙarfin imanin shi akan azumin ya ma fi ƙarfi akan azumin da yayi. To wannan shine ma'anan al-ihsan. To Ali bin Abi Talib radiyallahu an yana cewa al-adlu al-insaf. Adalci a nan shine wato ma'ana mutum ya zamanto yana da adalci a cikin abubuwa, yana daidaitawa tsakanin abubuwa. Wal ihsan at-tafaddul. Shi kuma ihsan shine mutum yayi falala ga abu. To Ibn Atiya shi kuma a wajen fassaran shi yana cewa huwa kullu mafrud min aqaid wa shara'i fi ada'il amanat. Yace shi adalci shine dukkan abin da aka fallanta na ainihin aqidu da shari'o'i dangane da abin da ya shafi bayar da amana da barin zalunci da kuma yin adalci a cikin al'amura da bayar da haƙƙi. Kenan abin da yake nufi a nan wajen, duk wani abin da yake farilla idan mutum ya aikata ya yi adalci. Bi ma'ana ya yi adalci a wajen biyayya ga Allah, ya yi adalci a wajen bauta ga Allah. Saboda haka wannan shine abin da Ibn Atiya ya faɗa. Yace shi kuma ihsan huwa fi'lu kullu mandub ilayhi. Yace ihsan huwa fi'lu kullu mandubin ilayhi, shine aikata duk abin da shari'a ta kwadaitar zuwa gare shi. Shari'a ta kwadaitar amma ba dole ba ne. Wannan shine ihsani. Kenan idan mutum ya hada tsakanin farilla da nafila ya zamanto mai ihsani. Ya zamanto duk wani abin da Allah ya fallanta mai yana aikatawa. Sannan kuma yana aikata duk wasu abubuwan da Allah ya kwadaitar amma ba dole ba ne. Shi ma yana daga cikin nau'i na adalci. To daga cikin abubuwa akwai abin da dukkan shi gaba ɗaya shari'a ta kwadaitar da shi. Daga cikin wannan abu wanda shari'a kuma daga cikin abubuwa akwai abin da shari'a ta fallanta akan shi. Saka idan mutum ya aikata abin da shari'a ya wajabta mai, za mu ce wannan mutumin adili ne shi. Idan mutumin ya aikata abin da shari'a ta kwadaitar ba dole ba ne, to wannan ya zamanto muhsin. An gane? To wannan shine abin da Allah ta'ala ya kawo mana a cikin Alƙur'ani, inda Allah ta'ala yake cewa summa awrasnal kitaba allazina istafaina min ibadina. Sannan mun gadar da littafi ga wanda muka zaba daga cikin bayinmu. Sai Allah ya ce faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin su akwai wanda ya zalunci kansa. Wa minhum muqtasidun, daga cikin su akwai wanda ya tsaya tsaka tsaki. Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, daga cikin su akwai wanda ya fintinkau, wanda ya tsere da ayyukan alkhairai da izinin Allah. Kaga wannan aya Allah ya ce daga cikin su akwai wanda ya zalunci kansa. A nan wajen ya zalunci kansa ta hanyar yin sakaci da wasu abubuwa na farilla da nafilfili. Idan mutum ya yi sakaci da wasu abubuwa na farilla da nafilfili, sai mu ce wannan ya zalunci kansa. Sannan wa minhum muqtasidun, daga cikin su akwai wanda yake tsaka tsaki. Wanda yake tsaka tsaki a nan wajen shine wanda ake kira adili. Shine ya aikata duk abin da Allah ya wajabta masa daidai gwargwado, sannan ya nisanci abin da Allah ya haramta masa. To wannan shi kira muktasid. Wannan kuma shine adili. Sannan wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, daga cikin su akwai wanda ya tsere da ayyukan alkhairai da izinin Allah. Kaga wanda wannan ya kiyaye abin da Allah ya fallanta masa, sannan ya nisanci abin da Allah ya hana masa. An gane, bayan ya kiyaye abin da Allah ya fallanta, ya nisanci haramun daidai gwargwado, sannan kuma ya zo ya aikata nafila. Kaga bayan ya aikata farilla sai ya aikata nafila. Kaga wannan yayi fintinkau akan sauran mutane.
Shi yasa Allah yake cewa faminhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Daga cikin su akwai wanda ya fintinkau da ayyukan alkhairai da izinin Allah. Sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Wannan shine falala mai girma, jannatu adnin yadkhulunaha, aljannan zama wanda za su shiga. To kaga a nan wajen kenan da adili da kuma wanda yake muhsini, wa yafi girman lada kenan? Kaga a cikin wannan bayani za mu fahimci kenan mutumin da yake adili bai kai darajar mutumin da yake muhsin ba. An gane? Mutumin da yake adili ya tsaya kan farilla ne da kuma nisantar haram. Mutumin da yake muhsin ya aikata farilla kuma ya nisanci haram kuma ya ƙara da aikata nafilfili. Kaga a nan wajen yayi fintinkau kenan akan wancan. To amma fasaran Ibn Abbas da ya ce adalci shine la ilaha illallah, sannan kuma ihsani shine aikata farillai. Wasu malamai sun ce wannan gaskiya akwai abin dubawa, ba su gamsu da wannan bayani ba. Suka ce domin idan an ce adalci shine la ilaha illallah, amma kuma ihsani shine aikata farillai, to kenan me za mu ce dangane da hadisin nan na Jibril, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana abin da ya kira al-Islam, ya fassara mana al-iman, ya fassara mana al-ihsan. Yace al-Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, zuwa dai ƙarshe, wa tuqimu sala wa tu'tiyaz zakka, har zuwa dai ƙarshe. Sannan kuma ya ce al-iman kuma an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har zuwa dai ƙarshe. Sannan al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kaga saboda haka wato fassara wanda Abdullahi bin Abbas ya ce ainihin shi ainihin wato ihsan shine bayar da farillai, ya saba wa fassarar da manzon Allah yayi. Idan sahabi ya zo da wani bayani wanda ya saba ma fassarar manzon Allah, a ƙa'ida na fassara ana rinjayar da maganar manzon Allah kan maganar kowa. Shi ma wannan yana daga cikin nau'in zalunci, a ce wani mutum ya yi magana duk darajarsa, sai maganan ya yi karo da maganan fiyayyen halitta, sai aka zo aka fifita maganan wani akan maganan fiyayyen halitta. Shi ma wannan nau'i ne na zalunci. An gane? Domin adalci shine a sanya komai inda ya dace. Zalunci shine kuma a sanya abu inda bai dace ba.
Na'am, wannan shine zalunci.
Kawai a dunkule kenan. In an tambaye ka menene adalci, ka ce a sanya komai inda ya dace. Menene zalunci? Shine a sanya abu inda bai dace ba.
Shine zalunci.
Shine zalunci. To kaga a nan wajen kenan idan mutum ya zo ya fifita maganan wani mutum duk darajar shi akan maganan manzo sallallahu alaihi wasallam, to ana cewa wannan mutumin azzalumi ne shi. To Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah ne mai daraja. To amma ya faɗi wata magana wanda malaman tafsiri suka ce wa fihi nazar. Kenan malaman tafsiri suna nuna mana kenan babu wani mutum a duniya wanda za a ce duk maganar da ya faɗa za a sallama masa 100% sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka ce a cikin wannan magana akwai abin dubawa gaskiya. Sai saboda hadisin Jibril ya fassara ainihin wato al-Islam, ya fassara ainihin Islam, ya ce shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne, a tsaye da sallah, a ba da zakka. Ai duk wayannan abubuwa farilla ne akan shi. To kaga wannan shine mun ji fassarar Ibn Abbas. Allah ya kara masa yadda dangane da wannan al'amari. To sannan Ibn al-Arabi, babban malamin tafsiri, Allah ya masa rahama, shi kuma a irin nasa fassara ya ce al'adalu bainal abdi wa bainar rabbih. In an ce adalci tsakanin bawa da ubangijinsa, shine isaru haqqihi ta'ala ala hazzi nafsihi. Shine bawa ya fifita haƙƙin Allah akan rabon kanshi. Mutum ya fifita haƙƙin Allah akan sha'awan kanshi. Idan ya zama to kai ga abin da kake sha'awa a cikin ranka, shi kuma Allah ga abin da ya umurce ka. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi aure, amma kai kana sha'awan zina. Allah ya ce ka bauta mai shi kadai, kai kana sha'awan yin shirka. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka auri mace, kai kuma kana sha'awan ka auri namiji. To a nan wajen me ake buƙata a gare ka?
Ka fifita haƙƙin Allah subhanahu wata'ala akan sha'awar ranka. An gane? Wa taqdimu ridahu ala hawahu. Mutum ya gabatar da yardan Allah subhanahu wata'ala akan san ran shi.
Na'am.
Idan ga wani abu wanda kai shi ne san ranka, shi kuma Allah subhanahu wata'ala ga abin da yake buƙata ka yi, ka gabatar da yardan Allah akan san ranka, wannan ka zamanto adili.
Na'am.
Kenan babu zaluncin da yafi mutum ya gabatar da san ran shi akan umarnin Allah subhanahu wata'ala. Sannan yana daga cikin adalci, kamar yadda Ibn al-Arabi ya faɗa, nisantan duk abubuwan da Allah ya tsawatar.
Na'am.
Allah ya tsawatar da shirka, cewa mu nisanci shirka, mu nisanci bid'a, mu nisanci saɓan Allah, mu nisanci kaza, mu nisanci kaza. Duk abubuwan da Allah ya ce mu nisanta to zalunci ne. To lallai mu nisanci wayannan abubuwa. Idan mun aikata mun zamanto azzalumai. Sannan kuma da yin biyayya ga duk wasu abubuwan da Allah ya ba da umarni.
Na'am.
Kenan idan an tambaye ka wane ne adili da wannan fassara na Ibn al-Arabi, sai ka ce abin da ake nufi da adili shine mutumin da ya fifita haƙƙin Allah akan sha'awar ransa, kuma ya gabatar da yardan Allah akan ra'ayinsa, kuma ya nisanci duk abubuwan da Allah ya tsawatar, kuma ya yi biyayya ga duk abubuwan da Allah ya bi umarni.
Na'am.
Idan mutum ya tsaya kan wannan abubuwan da Ibn al-Arabi ya faɗa da wannan fasara, ya zama shine adili.
Na'am.
To a nan wajen sai Ibn al-Arabi ya ce to akwai adalci kala-kala. Akwai adalci tsakanin Allah ta'ala bainahu wa baina nafsihi. Wato akwai adalci tsakanin bawa da kanshi.
Na'am.
Menene adalci tsakanin bawa da kanshi? Shine mutum ya hana ranshi daga duk wani abin da zai halakar da ranshi. Duk abin da ka san zai halakar da kai, wato ya zamanto ka hana ranka bin wannan abin, ka zama adali. An gane? Ka yi adalci ga ranka kenan misali. Amma duk mutumin da ya san wannan zai halakar da ranshi, ya san cewa shirka yana halakar da rai, ya san cewa bid'a yana halakar da rai, ya san girman kai yana halakar da rai, da jiji da kai, da riya, da jiyarwa, da annamimanci, da hassada. Ya san duk wayannan abubuwa gaba ɗaya suna halakar da rai. Shi kuma sai ya zo ya fifita shi akan a garan shi.
Na'am.
To wannan mutumin ya zama azzalimi.
Na'am.
Allah na cewa fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Amma duk mutumin da ya ji tsoron haɗuwa, a duk mutumin da ya ji tsoron wa amma man khafa maqama rabbih, amma duk mutumin da ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, sai ya hana ransa bin ra'ayinta, fa innal jannata hiyal ma'awa, lalle aljanna ita ce makomansa. To kaga mai shiga aljanna shine mutumin da yake adili. To sannan kuma da lizimtan ainihin ƙana'a a cikin dukkan halin mutum yana daga cikin adalci. To wannan shine bayanin da Ibn al-Arabi ya faɗa. Sai ce kuma wannan shine adalci tsakanin bawa da kanshi ba.
Na'am.
Sannan akwai adalci tsakanin bawa da kuma wanda ya halicce shi. An gane?
Na'am.
Akwai adalci tsakanin bawa da kuma sauran halitta, afwan. Adalci tsakanin bawa da sauran halitta
Na'am.
shine mutum ya bayar da nasiha a gare su. In kaga bayin Allah sun yi kuskure, za su faɗa ramin jahannama, to ka tsaya ka yi musu nasiha, ka dawo da su zuwa ga daidai. Wannan yana daga cikin adalci.
Na'am.
Kuma da barin yaudara, da barin ha'inci, fi ma ƙalla wa kasura, ka bar ha'inci wato a cikin abin da yake kaɗan ko mai yawa. To idan mutum ya zamanto Allah ta'ala ya shirye ka zuwa ga gaskiya, ka fahimci musulunci, ka fahimci sunna, to sai ya zamanto kana ganin mutane suna cikin shirka, kana ganin mutane suna cikin bid'a, kana ganin mutane suna cikin saɓan Allah, sai kai shiru ka ƙyale su, ka zama azzalimi.
Saboda baka yi magana ba.
Saboda kai magana ba.
Na'am.
Idan har mutum ya zamanto ya ga mutane cikin kuskure bai gyara musu ba, ya nuna shi ba adili ba ne, dan baya so wa mutane abin da yake so wa kansa.
Amma kan makalla wani gyaran ba zai kawo faɗa ba.
Yau idan ya zamanto ka san cewa in kai gyara Zai haifar da sharrin da ya fi alkhairin. To a nan wajen malamai sun ce sai kai shiru. Dan an ce la yajuzu taghyirul munkar bima huwa ashaddu min. Baya halatta a canza barna da barnan da ya fi shi. In ka san wannan abu barna ne, amma in na canza shi zai haifar da barnan da ya fi shi, mafi alkhairi kai shiru. Amma asali idan mutum ya ga mutane cikin kuskure, wajibi ne ya gyara musu. An gane wannan? Shi shine abin da Allah ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wal asr innal insana lafi khusr. Na rantse da zamani, lalle mutum na cikin hasara. Sai Allah ya ce illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani su ne kaɗai ba su cikin hasara, wa amilu salihati, sannan kuma suka aikata ayyuka masu kyau. To ko da ka yi imani ka aikata aiki mai kyau, har yanzu kana cikin wani nau'i na hasara. Menene abin da zai cece ka daga cikin asara, wani hasaran? Shine wata wasau bil haqq, shine si wa junansu wasiya da faɗin gaskiya. Idan ka ga al'umma suna cikin kuskure, to lallai wajibi ne a gare ka ka gaya musu gaskiya. To in ka gaya musu gaskiya, kila su zage ka, kila su yi maka kazafi, kila su cutar da kai. Sai Allah ya ce wata wasau bis sabr, su yi ma junansu wasiya da haƙuri. Kamar yadda Luqmanul Hakim ya gaya wa ɗansa, ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'ruf, kai umurni da kyakkyawan aiki, wa naha anil munkar, kai hani ga munkari. Saboda ya san yin haka din shine adalci. To idan ya zamanto ka tsaye da sallah, sannan ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hani ga munkari, kila mutane ba sa son gaskiya, domin gaskiya ɗaci gare ta. To abin da za ka yi, ko da sun zage ka, ko da sun maka ƙazafi, ko da sun ma yarfe, wasbir alama asabak, ka yi haƙuri ga duk abin da ya same ka na cutarwa. Inna zalika lamin azmil umur. Lalle wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. To saboda haka yana daga cikin adalci tsakanin bawa da halitta ya ringa bayar da nasiha da barin ha'inci. Idan ka san ga yanda gaskiya yake, sai aka tambaye ka sai kai kwana, ka zamanto mai ha'inci. An gane? Kada mutum ya zamanto mai ha'inci, wato ta hanya kaɗan ko mai yawa. Sannan kuma mutum ya zamanto yana yin adalci, wato ya makan shi adalci a gare su ta kowane fuska. Kada ya zamanto yana munana wa bayinsa. Idan mutum ya zamanto ga wani abu wanda ya san shi wannan abun idan an aikata gare shi zai zamanto munanawa a gare shi, kada ya kuskure ya aikata ga wasu mutane. Misali, mutum ne ya san cewa zalunci in an zalunce shi ba zai ji daɗi ba, to kada ya kuskure ya zalunci sauran mutane. Kamar yadda Ba za su ji daɗi ba.
Su ma in zalunce su za su ji daɗi.
Misali yanzu mutum ne ya san cewa in ya siyar da abu da tsada za a cutu. To kaga shi baya so a siyar mai da abu da tsada. To shi ma sai ya zo ya siyar ma wasu mutane abu da tsada. Kuma kaga a nan wajen tunda shi ya san yana cutuwa da wannan abun, to ashe sauran mutane su ma suna cutuwa da shi. Idan mutum baya so a yi zina da mahaifiyarsa, kada ya yi zina da mahaifiyar wani. Idan mutum baya so a yi zina da ɗiyarsa, kada ya yi zina da ɗiyar wani. Idan mutum baya so a yi zina da matarsa, kada ya yi zina da matan wani. To idan mutum yana sha'awa ya yi zina da ɗiyar wani, ko da mahaifiyar wani, ko da matan wani, ko da ƴar uwar wani, amma baya so a yi da nashi, azzalumi ne shi. An gane wannan ko? To kaga ai a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito, akwai wani saurayi matashi da ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin ga sahabbai sun taru a masallaci. Da ya zo ko sai ce ya Rasulullah, i'zalli fi zina. Ya ce ya Rasulullah, ka bani izini in je in yi zina. Kuma ga jama'a sun taru, jama'a suka kura mai ido, Suna ta mamaki, ga wani saurayi ya zo gaban taron jama'a a bashi izini yayi ta'addanci.
Suna ta mamaki.
Domin Allah ta'ala ya kira zina ta'addanci. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, domin lalle zina alfasha ne kuma hanya ne wanda ya munana. Sai ga wannan bawan Allah a gaban taron jama'a sai ce ya Rasulullah, ka bani izini in yi zina. A lokacin nan sai manzon Allah ya kalle shi, sauran sahabbai sun taso za su yi masa irin hayaniya ɗin nan. Sai manzon Allah ya ce ku ƙyale ni da shi. Shine sai manzon Allah ya ce bawan Allah matso. Sai wannan saurayi sai ya matso. Sai manzon Allah ya ce Shin za ka yi sha'awa a yi zina da mahaifiyarka? Sai ce ya Rasulullahi, ko kaɗan ba zan so a yi zina da mahaifiyata ba. Sai ce to kai ma baya halarta ka yi zina da mahaifiyar wani. Za ka so a yi zina da ƙanwanka? Ya ce la. To haka nan kai ma kar ka so ka yi, kai ka so a yi zina da, kar ma ka so ka yi zina da ƙanwan wani. Za ka so a yi zina da ainihin ƴar uwarka? Ya ce a'a. To kai ma kar ka yi sha'awa ka yi da na wani. Kaga wannan shine adalci. Idan ka san baka son wani abu ga kanka, ka san wannan abun mummuna ne, ka san wannan abun mai cutarwa ne, kada ka kuskura ka aikata shi ga wani. An gane wannan ko? Idan ka san cewa wannan abun baka son shi sai ka aikata ga wani, sunanka azzalimi. Saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so wa kanshi. Har sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so wa kanshi. Zaga da yawa daga cikin mutane idan 'yan sanda sun karɓi cin hanci da rashawa a wajensu sai su ringa tsine ma 'yan sanda, 'yan sanda azzalumai ne. Su kuma a ɓangaren su in suna aiki a ma'aikatansu sai su ringa karɓan cin hanci da rashawa. Sai ya zamanto in kana son wani buƙata ba za su biya maka bukatanka ba sai ka ba su cin hanci da rashawa a ofis. To gashi nan yana nan yana zagin ɗan sanda cewa ɗan sanda yana karɓan cin hanci da rashawa. Yana nan yana zagin ainihin wasu mutane suna karɓan cin hanci da rashawa. To shi ma a wajen ma'aikatansa shi ma in ya samu dama sai ya karɓi cin hanci da rashawa. To kaga wannan ba a kiran shi azzalimi, ba a kiran shi ainihin adili, sunan shi azzalimi. Saboda haka wato idan ya zamanto mutum yana aikata ainihin sharri a bayyane amma kuma yana sukan sauran mutane don sun aikata, to wannan mutumin sunan shi azzalimi. To Imamu Sa'idi Allah ya masa rahama, daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, shi ma ga yanda ya fasara adalci, yace fal adl allazi amara Allahu bihi yashmalu al adalu fi haqqihi. Wato adalci wanda Allah ya umarni da shi ya ƙunshi adalci game da haƙƙin Allah, wa fi haqqi ibadihi, sannan akwai adalci ga haƙƙin bayi. Kenan kafin a kira mutum cikakken adali sai ya zamanto adali game da haƙƙin Allah, sannan adali ga haƙƙin bayi. Yace adalci game da haƙƙin Allah ya shafi bayar da haƙƙoƙi cikakku gaba ɗaya. An gane? Kamar a ce bawa ya bayar da abin da Allah ya wajabta masa. Duk abin da bawa ya san Allah ya wajabta masa ya bayar da shi. Min al-huquq al-maliyya, na haƙoƙin dukiya, wal badaniya, da haƙƙi na jiki. Duk wani abu na haƙoƙi na dukiya wanda Allah ya wajabta ma ka bayar da shi. Kamar abin da ya shafi zakka, ai Allah ya wajabta ma. Sannan in kana da iyaye sai ya zamanto iyayenka talakawa ne, ba sa iya ɗaukar nauyin kansu, ai Allah ya wajabta ma ka ɗauki nauyinsu. Idan ya zamanto kana da wadata, iyayenka talakawa ne, sai ka bar iyayenka cikin yunwa, ka bar su cikin wahala, ai kai sunanka azzalimi, saboda baka ba da haƙƙin da ya wajaba a kanka ba. Sannan idan mutum yana da mata sai ya zamanto baya kulawa da ciyarwanta, baya kulawa da tufatarwanta, ya zamanto bai shimfiɗa wa matar shi kyakkyawan yanayi ba, sai ya bar matarsa cikin kunci da damuwa, to wannan mutumin shi ma azzalimi ne shi. Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza suke shugabanci akan mata saboda abin da Allah ya fifita sashi akan sashi wajen halitta. A wajen halitta walaysa zakaru kal unsa. Namiji ba kamar mace ba ne, Allah ya fifita halittar namiji akan halittar mace. Sannan ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje suke shugabanci akan mata saboda abin da mazaje ke ciyarwa na dukiyoyinsu. Ashe namiji shine ya zamanto wajibi ya ɗauki nauyin matarsa wajen ciyarwa da tufatarwa da biyan kuɗin haya, sannan da kuma karantar da ita addini. Duk wa'annan gaba ɗaya sun wajaba akan shi. To yana daga cikin adalci mutum ya kula da wannan. Shine ma'ana ada'ul huquqi kamila mawfura, bayar da haƙoƙi cikakku.
An gane wannan? Yace to wannan shine haƙƙi, wato haƙƙin bayinsa mutum ya bayar da shi bayan haƙƙin Allah. Sannan yayi mu'amala da halitta da adalci. Wato ma'ana yayi mu'amala da halitta da adalci, abin da baya so ga kanshi kada ya so ga sauran mutane. Sannan kuma idan yana mu'amala da mutane, Allah yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada ainihin kin mutane, dan kana kin mutane ya fuzge ka ka yin adalci. Kayi adalci, wannan shi yafi kusa da tsoron Allah. In ya zama to kana kin mutum saboda shi ba musulmi ba ne. An gane? Amma kuma akwai wani haƙƙi wanda ya kamata ka bashi sai ka hana shi, sunanka azzalimi ne. An gane wannan ko? Shi wannan mutum ba musulmi kana kin shi, to amma kuma akwai haƙƙin da Allah ya ce ka bashi, sai ka hana shi wannan haƙƙi, sunanka azzalimi. Kada ya zama to dan kana kin mutum saboda kuna da bambancin kabila, ko kana kin mutum saboda kuna da bambancin addini, ko kana kin mutum saboda kuna da bambancin siyasa, ko kana kin mutum saboda kuna da bambancin siyasa, sai wannan ya sanya ka hana shi haƙƙin shi. Ko kuma ya sanya duk sanda aka ambace shi da ƙarya da gaskiya sai ka jingina zuwa gare shi. Akwai mutumin da in yana ƙin ka har abada ba zai taɓa yarda ka yi aikin alkhairi ba. Idan yana ƙin ka, duk abin da ka aikata na alkhairi sharri ne a wajen shi. An gane wannan ko? Shi kuma idan yana son mutum, duk abin da mutum ya aikata na sharri sai ya mai da shi alkhairi. To idan mutum ya aikata wannan ya zama to azzalimi. A'a, shi mutumin da yake adali da mutumin da yake so da wanda baya so, idan ya aikata alkhairi, an gane, zai bashi haƙƙin da Allah ya bashi. Zai ce gaskiya wane duk da cewa bana son shi, abin da ya aikata gaskiya alkhairi ne. An gane? Shine yayi mu'amala da halitta da adalci cikakke. Sannan yana daga cikin adalci kowane mai mulki ya bayar da abin da ke gare shi. Idan kai mai mulki ne, Allah ya ba da talakawa ƙarƙashinka, an naɗa ka ne domin ka mallaki ainihin talakawa. To wayannan talakawa suna da haƙoƙin da ya kamata ka kiyaye a gare su. Idan wayannan talakawa suna da wannan haƙoƙi sai ka danne musu wannan haƙoƙi baka ba su ba, sunanka azzalimi. Suna da haƙoƙi da zaka ba su dama su yi addinin su a matsayin su na musulmi. Suna da haƙoƙi da zaka ba su dama su karanci addinin su, sai ka hana su karatun addini. Suna da haƙoƙi da za su karanci ilimi na sana'a, sai ka hana su ilimin sana'a. Suna da haƙoƙin da zaka shimfiɗa musu kyakkyawan yanayi, ya zamanto suna zaune lafiya a cikin ƙasarsu. Sai ya zamanto da gangan sai ka haramta musu jin daɗi, ka haramta musu walwala, ka haramta musu natsuwa a cikin ƙasarsu. Za a ce kai sunanka azzalimi. Dole ne in shugaba yana mulki ya kula da ainihin addinin mutane, ya kula da rayuwansu, ya kula da dukiyansu, ya kula da mutuncinsu, ya kula da hankalinsu. Idan shugaba ya yi sakaci ga addininsu, ya zamanto bai kula da ainihin karatun addini na mutane ba, ko kuma shugaba ya zamanto ainihin bai kula da rayuwar mutane ba, ana ta zubar da jini bai damu ba. An gane? Saboda wannan jinin da ake zubarwa ba ƴan uwan shi ba ne, wannan jini da ake zubarwa ba ƴaƴan shi ba ne, ko ba kabilan shi ba ne, ko abin da ya kama da wannan, wannan shugaba azzalimi ne shi. Ko kuma ya zamanto shugaba ainihin baya kulawa da ainihin abin da ya shafi walwala na al'umma. Babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali cikin al'umma, al'umma kullum suna cikin ɗarɗar, ko al'umma suna cikin tsananin yunwa. Sai shugaba ya bar su cikin wannan yunwa, bai aikata abin da zai yi iya ƙoƙarinsa wajen fitar da su daga wannan yunwa ba. To amma idan shugaba ya yi iya ƙoƙari sai abin ya gagare shi, sai mu ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kaga she dole shugaba ya kula da addinin mutane, ya kula da dukiyansu, ya kula da lafiyansu. Ya zamanto duk abin da ya shafi lafiya a sauwaƙe shi ga talakawa yadda za su samu daman in ba su da lafiya su je asibiti a kula da su cikin sauƙi. Kada a maida ainihin abin da ya shafi kiwon lafiya ya zama yana da tsananin wahala ga talaka. Kaga wannan yana daga cikin zalunci.
Ko kuma a siyasantar da shi.
Ko kuma a siyasantar da shi. Shi ma wannan kuskure ne. An gane? Kuma duk abin da zai kiyaye, duk abin da zai tsare ainihin mutunci na ainihin al'umma, wajibi ne ga shugaba ya kula da shi, da kuma duk abin da ya shafi hankalin al'umma. Idan shugaba ya san cewa Ana shigo da kayan maye, ana shigo da ƙwaya, ana shigo da wiwi, ana shigo da miyagun abubuwa irin su cocaine da ire-irensu, ana shigo da su cikin al'umma. Ko kuma shugaban yana daga cikin mutanen ma da ke menene, da ke dillancin wayannan abubuwa. To wannan shugaba ya zama azzalimi, domin yana taimakawa wajen gusar da hankulan mutane. Saboda hankali yana daga cikin wuraren takalifi wanda addinin musulunci ke bashi muhimmanci. Duk wani abin da mutum ya aikata in baya cikin hayyacinsa, Allah baya kama shi. Ashe musulunci baya wasa da hankali. Duk wani abin da zai taɓa hankali, addinin musulunci yana faɗa da shi.
Amma idan ya kasance ba shi shugaban bai san inda yake shigo da ƙwayoyi ko abubuwan da za su gusar da hankalin mutum ba.
Na'am. Na'am.
Amma waɗanda ya ɗora ma haƙƙin da za su kula da wannan ma'aikata, misali su an kawo musu rahoto cewa gashi gashi ga masu saidawa, ga gashi gashi ga yanda ake iya samun waɗannan abubuwan.
Na'am.
Su haƙƙinsu ne kamar yadda malam ya yi bayani, su kuma su ɗauka su kai gaba. Ko kuwa a'a, su ne suke da haƙƙin su su magance abin tun da su aka ba daman su kula da wannan ɓangaren?
Na'am. Na'am. To dangane da wannan shugaba wanda yake kamar shugaban ƙasa haka, kaga masarautar shi mai girma ne. Shi kaɗai ba zai iya zuwa a ce ya kewaye duk wayannan al'amura ba.
Na'am.
Dole ne shugaba zai wakilta wasu mutane ne wanda suke da alhakin wannan. Idan shugaba ya ainihin wakilta wasu mutane wanda alhakinsu ne su kama ainihin masu fataucin ainihin miyagun ƙwayoyi, to sai ya zamanto mutanen nan suka ha'inci ainihin shugaba, ba sa gaya mai gaskiya, su ma suna taimakawa wajen wannan fatauci. Ko kuma idan sun kama masu laifi sai su karɓi cin hanci da rashawa su saki wayannan masu laifi. Sai masu laifin nan ya zamanto suna ta walawa saboda suna da kuɗi, suna da ainihin gata misali. To saboda kaga a nan tunda shugaba yayi iya ƙoƙarin sa, a nan ba shi da laifi. Amma ya zamanto shugaba bai wakilta kowa ba, ko kuma shugaba ya wakilta wasu mutane, ya san mutanen nan ba sa yin abin da ya dace, kuma shugaban nan bai ɗauki mataki a kansu ba, to wannan shugaba har yanzu dai azzalumi ne shi. Almuhim dai shugaba in yana mulkin mutane, Allah ta'ala zai tambaye shi dangane da shugabancin shi gobe kiyama. Shin ya tsare addinin mutane, yayi adalci ga addinin su? An gane? Sannan yayi adalci dangane da lafiyansu, yayi adalci dangane da hankalinsu, yayi adalci dangane da abin da ya shafi mutuncinsu? Shin ya shimfiɗa ma al'umma kyakkyawan yanayi yadda za su samu daman bauta ma Allah ko yaya? To duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna daga cikin adalci wanda ya kamata a ce shugaba ya kiyaye.
Na'am.
Sannan idan mutum alƙali ne, ya zamanto in an kawo mai ƙara ya daidaita tsakanin masu kawo ƙara, sannan kuma ya ba da gaskiya ga mai gaskiya.
Na'am.
Kada ya zamanto ga mai gaskiya sai ya juyar da wannan saboda ya san cewa mai gaskiyan ba ɗan uwan shi ba ne, ko mai gaskiyan ba kabilan shi ba ne, ko mai gaskiyan siyasan su ya bambanta, ko dai abin da ya kama da wannan.
Ko mai gaskiya ba zai ba da kuɗi ba, mara gaskiya zai ba da.
Ko mai gaskiya ya zamanto ba zai ba da kuɗi ba, mara gaskiya zai ba da kuɗi. Sai ya zamanto in ka ba da kuɗi sai a ce kai ne mai gaskiya, in baka ba da kuɗi ba duk gaskiyanka sai a danne ma haƙƙinka. To wannan ya zamanto wannan alƙali ya zama azzalumi da abin da ya kama da wannan. A taƙaice adalci shine abin da Allah ya fallanta ga bayi a cikin littafinsa kuma akan harshen annabinsa na ainihin umarnin da Allah ya ba su.
Na'am.
An gane wannan ko? Daga cikin adalci a cikin mu'amala shine mutum yayi mu'amala a wajen siye da siyarwa. An gane? Yayi mu'amala kamar yadda shari'a ta tsara. Idan mutum a wajen siye da siyarwa sai ya zamanto yana yin shi ba tare da bin ka'ida na shari'a ba, wannan ɗan kasuwa fa azzalumi ne. Ya zamanto wannan ɗan kasuwa yana cin riba, wannan ɗan kasuwa yana yin algushu, yana cakuɗa abu mai kyau da mara kyau a cikin kasuwancinsa. Zai zo ya siyo manja sai ya cuɗanya wannan manja da wani abu domin ya samu arha. Ko mace tana siyar da nono sai ta cuɗanya wannan nono da kuka ko da ruwa ko da wani abu domin nonon yayi yawa ta samu riba sosai. Ko masu siyar da ainihin tumatir a gwangwani ko gyaɗa a lankwasa wannan gwangwani don a cuci mutum. To duk irin wayannan mutane kaga azzalumai ne su.
Saboda haka a wajen mu'amala mutum ya yi mu'amala da adalci. A wajen siye da siyarwa da sauran mu'amala duk ya kamata mutum ya zamanto kada ya tauye ma kowa haƙƙi. Hatta a wajen magana fa ana so mutum ya zamanto kada ya zalunci kowa.
Ta ina zalunci zai shigo wajen magana?
Na'am. Dan Allah ta'ala na cewa wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ku faɗi magana ku yi adalci ko da ƴan uwanku ne na kusa ba su da gaskiya. Idan yanzu wato wani abu ya faru a gabanka, an samu wani rikici tsakanin wane da ɗan uwanka, sai wannan wane sai ya kai matsala zuwa kotu. Da aka je kotu, shi wannan wane ɗin shine mai gaskiya, ɗan uwanka ne ba shi da gaskiya. To saboda haka da aka je kotu, sai wannan wanan ya ce kai ɗin nan lokacin da aka yi wannan rikici, an yi wannan rikici ne a gabanka. Sai aka tambaye ka, bawan Allah, an ce wannan rikici an yi ne a gabanka. Sai ka ce a ni wannan rikicin lokacin da aka yi ni bana cikin hayyaci na, hankali na na wani waje ne. Wato ka faɗi wannan magana ne dan baka so ka ba da shaida ka goyi bayan wancan mutumin, saboda wancan mutum ba dan uwanka ba ne. In ka ce kana nan za a tambaye ka, kuma in za ka yi magana za ka ce wancan da bai da gaskiya dan uwanka, za ka ce wancan yana da gaskiya dan uwanka bai da gaskiya. Ko kuma ya zamanto in an tambaye ka me ya faru, sai ka zo ka juyar da al'amarin, shi mai gaskiya sai ka ce shi ne mara gaskiya. Saboda shi mai gaskiyan ba dan uwanka ba ne, mai gaskiyan ba kabilan ku ɗaya ba, mai gaskiyan ba siyasan ku ɗaya ba, ko abin da ya kama da wannan. Kai zai iya yiwa ma mai siyasa mai gaskiyan ba addinin ku ɗaya ba. Kila shi mai gaskiyan ba musulmi ba ne, mara gaskiyan musulmi ne. Kai sai ka zo ka goyi bayan dan uwanka musulmi ko bai da gaskiya. To idan ya zama to ka goyi bayan dan uwanka musulmi ko bai da gaskiya, sunanka azzalimi. An gane? Shi musulunci bai ce ka goyi bayan dan uwanka ba ka ce to ai tunda dan uwana musulmi ne ai ba zai yi in kware mai baya ba. In dai dan uwanka ba shi da gaskiya, kawai ba shi da gaskiya, ko da dan uwanka musulmi ne. Shi kuma wancan mai gaskiya yana nan a matsayin shi mai gaskiya ko da kafiri ne shi. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi. To mun ji bayanin da malamai suka faɗa game da adalci. Shi kuma ihsan suka ce kaman yadda muka yi bayani a baya, shi falala ne. Wato mutum ya aikata abin da ba dole ba ne, amma sai ya yi domin ya ƙara samun daraja a wajen Allah. Duk abin da mutum ya aikata wanda ba wajibi ba ne a kan shi, amma ya yi saboda ladan shi ya ƙara ɗagawa, ya ƙara samun wani matsayi na musamman a wajen Allah. To wannan ana kiran shi ihsan. To malamai sun kawo misali na ihsan. Sun ce ihsan kaman ka amfanar da bayan Allah da dukiya. Ya zama to Allah ya azurta ka, kai kana da kuɗi. Irin halin da muke ciki yanzu na tsananin yunwa, an gane, da ainihin wahala na rayuwa. Sai ka zo ka sha alwashin za ka dinga taimaka ma al'umma na unguwanku, ko za ka dinga taimaka ma al'umma na ainihin garinku. Sai ya zama to ka sayi abinci ka ringa rabawa gida-gida, ka ringa aikawa da kuɗaɗe gida-gida, kana bi kana bincike gida kaza, in an gaya ma akwai wani mutum yana cikin tsanani, sai ka zo ka rage mishi raɗaɗi ta hanyar taimaka masa da wani nau'i na dukiya, ko taimaka masa da wani nau'i na abinci, ko kuma ɗauke masa wani nau'i na wahala. Kamar ka ɗauki nauyin ka ce to a wannan unguwa kana so a kawo ma iyayen da suke da yara, wanda yaran nan suna karatun islamiyya, yaran nan suna karatun boko, amma iyayen ba su da ƙarfin da za su iya biya. To kai ɗin nan a kawo maka yara 30 ko yara 50, kai za ka ɗauke musu, za ka ɗauke wannan nauyin. To kaga wannan abin da ka aikata wato yana daga cikin nau'i na ihsan. Wato wannan abu ba dole ba ne a kanka, amma ka yi haka don ka ƙara samun wani daraja na musamman a wajen Allah subhanahu wata'ala.
Wato a cikin haka maka ita shari'a tana kallon wanda haƙƙin ke kansa, wanda haƙƙin abu ke kansa.
Na'am.
To yanzu misali kamar haka maka masu ɗaukan yara jarirai, ba jarirai ba, yara su kai su wajen kakanninsu.
Na'am.
Sai ga ɗauki yaro an kai shi wajen kakarsa mace.
Na'am.
Je ya girma a can wurin. To wasu lokuta za ka ga an samu kaka mace mai tsawatawa har kuma yaro ya taso da tarbiyyar shi kamar yadda yake da tarbiyyar shi a gida.
Haka.
Wani lokaci kuma za ka ga kakar ta kasance akasin haka.
Na'am.
So sai tarbiyyar ta gurɓace. A nan wurin.
Laifin gurɓacewar tarbiyya zai koma ga iyayen yaron da suka kawo yaro a duba ya kawo suka kawo yaro wajen kakarsa, ko kuwa kakar ce za a kama da laifin lalacewar yaro?
To, a nan wajen kaso mafi tsoka na laifin yana kan shi mahaifin ko iyayen da suka ɗauki ɗa daga wajensu, wanda su ne Allah ya ɗora ma wannan abin.
Na'am.
An gane, sai suka ɗauka su ne Allah ya ɗora wa kulawa da ɗansu da tarbiyyansa. Sai suka ɗauke suka kai wa kaka.
Na'am.
Shi kuma kaka laifinsa shine yana da rauni, ya san irin yana da rauni, yakan karkata zuwa ga son wannan jika ɗin tsananin so, har ma ya zamanto idan yaron ya yi laifi ko ya yi kuskure baya ma dubawa.
Na'am.
To idan mutum ya san yana da rauni, wanda in an bashi ɗa ya kula da shi, ainihin soyayya zai hana shi ya iya duba laifin yaron ko ya iya hango laifin yaron ya gyara, haramun ne ya karɓa.
Na'am.
To kaga shi ma kaka a nan wajen in ya san irin wannan tsananin soyayya zai sanya ya rufe mishi ido ya kasa ganin laifin yaron, haramun ne ya karɓi wannan abun. Duk ɓangarori gaba ɗaya an yi laifi, amma kaso mafi tsoka yana kan shi mahaifi, wanda shi ya haifi yaron, shi Allah ya fi ɗora ma wannan abun.
Na'am. Ko da yaron baya wurinsa.
Ko da yaron baya wurinsa, idan yaron ya lalace lalle za a rubuta masa lada, za a rubuta masa zunubi na ainihin sakacin da ya yi da kuma nuna halin ko in kula har ya ɗauki yaron shi ya je ya bayar da inda tarbiyyar yaron zai iya lalacewa.
Na'am. To yana ganin ya kai shi ne ga wacce ta haife shi shi ma.
Ai to amma ainihin al'ada da kuma ɗabi'a ya riga ya nuna mana cewa kakanni in sun tsufa sukan zamanto masu rauni galiban.
Na'am.
Yakan zamanto kawai suna son jika irin soyayyen ma da ba sa son a kwaɓe shi. To tunda dai irin abin yana zama haka, to a nan wajen haramun ne mutum ya ɗauki ɗa ya ba ainihin kaka ta hanyar da tarbiyya zai lalace. Amma kamar yadda ka faɗa, ka ce ana iya samun kakanni wanda su kuma suna tsawatawa, wanda wannan son yaron ko kuma son wannan jika ɗin baya sanyawa a hukunta shi.
Haka. A hukunta shi ba. Na'am.
To irin wannan kakanni babu laifi mutum ya ɗauki ɗa zuwa gare su.
Na'am.
A nan an tabbata kakan haka yake, sai baban ya kai gare shi, a nan wajen ba a cewa baban ya yi laifi.
Na'am.
Allahu a'lam.
Na'am.
To a taƙaice irin halin da ake ciki yanzu yana daga cikin yana daga cikin ihsan ga masu kuɗi, wanda wannan mukami ya wuce mukami na adalci ma.
Na'am.
An gane? Wannan mukami mukami ne mai girma. A ce Allah ya baka wadata, sai kai ɗin nan bayan iyalanka, bayan iyayenka, sai zaman to kana duba al'umman da kake rayuwa tare da su. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul abin nan falyuhsin ila jarihi. Duk wanda ya kasance yana imani da Allah da rana ta ƙarshe, falyuhsin ila jarihi, to ya kyautata zuwa ga makwabcinsa.
Na'am.
To in kana da makwabci ana buƙata ka kyautata masa.
Na'am.
To musamman irin halin da muke ciki yanzu a Najeriya na tsadar rayuwa, albashin da mutum ke karɓa baya isansa ma ya sayi abinci, ballantana ma ainihin maganin da zai sha dan ya warkar da rashin lafiyarsa, ballantana tufafin da zai sanya, ballantana kuɗin haya, ballantana kuɗin makaranta na yaransa, ballantana kuɗin kaza. To za ka cewa yanzu ɗan kuɗin da kake samu baya iya biya ma buƙata.
Na'am.
To yanzu lokaci ne wanda masu dukiya za su kwashi garaɓasa, za su samu lada mai yawan gaske a wajen Allah subhanahu wata'ala. Shine su ringa duba mutane masu ƙaramin ƙarfi wanda aka tabbatar da ba shi da ƙarfi, su ringa dafa musu. Shine maganan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa lan tanalal bir hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa samun muƙami na masu ɗa'a ba, masu ƙarfin imani ba, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Ya zamanto suna ciyar da abinci duk da suna kan son abincin, suna ciyar da kuɗi duk da suna son kuɗin. Ai mai kuɗi yana son dukiyansa.
Sosai.
A gane ko? Su ciyar da wannan dukiya duk da suna son shi, su ciyar da shi ga miskini da kuma ainihin yatiman da maraya da kuma ainihin kamamme wanda an kama shi a cikin kurkuku, ba shi da kuɗin da zai kwaci kanshi.
Na'am.
Yanzu wannan lokaci ne wanda za a ciyar da miskinai, lokaci ne wanda za a dinga kulawa da marayu, lokaci ne wanda za a dinga dubawa an kama wani an kulle shi akan kuɗi kalilan, wanda da za a biya mai wannan kuɗi da ya fito.
Saboda ya saci kaza.
Saboda ya ɗan saci kaza, an kulle shi shekara 5 yana nan a kulle. To da za a samu wani mai kuɗi da shi kenan ya biya wannan kuɗin ya ceci wannan bawan Allah.
Zai iya yiwuwa ma wannan bawan Allah ba shi ya sata ba, an masa sharri ne. An gane wannan? To shine Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, falaqata hamal Aqaba. Me yasa mutane ba za su hau tudu mai wuyan hawa ba? Ai da mutane sun hau tudu mai wuyan hawa. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba. Me ya sanar da kai menene tudu mai wuyan hawa? Wanda ba kowa zai iya hawan shi ba. Sai Allah ya ce fakku raqaba, shine yanta wuya. Kaga mutum bawa, ba dan uwanka ba ne, ba jininka ba ne, ba garin ku ɗaya ba, amma ka gan shi cikin tsanani, bawa ne, ka fanshe shi. Wannan tudu ne mai wuyan hawa, ba ƙaramin mai ƙarfin imani zai yi wannan ba. Fakku raqaba aw me
Miskin.
Aw miskinan za matraba. Aw wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba, aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ko kuma ciyarwa a cikin yini wanda yake mai tsananin yunwa.
Kamar yadda ake ciki.
Kamar yadda muke ciki yanzu, ana cikin tsananin yunwa, ana cikin wahala, ana cikin fatara. Sai a samu wani mai kuɗi ya zamanto da yana so ya je umra, ya je umra su 30 ma. Duk shekara sai ya je umra, duk shekara sai ya je umra. Sai ya zo ya ga to wannan shekaran fa ana cikin wani irin wahala, mutane suna wayyo Allah, wayyo Allah, mutane ba sa iya ɗaukar nauyin gida. To kuma gashi yana da kuɗi, wannan kuɗin nan in ya ce zai je umra da wannan kuɗin, to ba zai taimaki talakawa ba. In ya ce zai taimaki talakawa, ba zai je umra ba. To idan ya nemi shawara, akwai abin da malamai ke kira fiqhul aulawiyya, fiqhun da yafi a cikin da a nan wajen da ya je umra, wanda ya je umra da yawa, ya je umra da yawa, da kuma ya dafa ma talakawa wanda suke cikin tsanani na rayuwa, wanda Allah kaɗai ya san yawansu. In ya dafa musu, Allah ta'ala kaɗai ya san ladan da zai samu. Wanne ne yafi?
Ya dafa musu.
Kaga a nan wajen ya dafa musu shi yafi alkhairi. An gane? Zaga da yawa daga cikin masu kuɗi suna yin wasa da wannan garaɓasa. Sai ga mai kuɗi yana unguwa, amma mutanen unguwan ba sa shaidawa. An gane? Ba sa jin labarin cewa dukiyarsa yana amfanin su. Suna cikin tsanani, baya rage musu raɗaɗi. Shi mai kuɗi yana nan yana zagin gwamnati, yana jira gwamnati ne kaɗai za ta ringa kawo wani irin policy wanda zai rage ma ainihin al'umma raɗaɗi. Ita gwamnati ita kaɗai ba za ta iya yin wannan ba. Gwamnati suna da haƙƙi na rage ma al'umma raɗaɗi, sa'annan kuma masu kuɗi na al'umma suna da wannan haƙƙi. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ai manzon Allah yana kan mulki lokacin da aka yi wani tsananin wahala, Usman bin Affan ya aika a je a kawo abinci.
Alaihi salatu.
Usman bin Affan da dukiyarsa ya amfani, ba dukiyan gwamnati ba ne. An gane? Irin wannan ya faru da yawa a cikin zamanin sahabbai. Zamanin Umar akwai Amul Ramada, wanda an yi tsananin yunwa. Ai da yawa daga cikin sahabbai masu dukiya sun yi amfani da dukiyansu suka siyo abinci suka raba wa talakawa. Kaga shi kenan gwamnati na da haƙƙi, su ma masu dukiya yana daga cikin ihsan, kyautatawa, wanda zai ɗaga musu daraja, shine au it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyarwa a cikin yini mai tsananin yunwa. A ciyar da wa? Yatiman za maƙaraba. Ka ciyar da maraya wanda yake ma'abocin kusanci, maraya ne wanda yake yana da alaka da kai na jini, kai ko maraya ma wanda bai da alaka da kai na jini. Aw miskinan za matraba, ko kuma talaka wanda yake ma'abocin kaskanci, wanda ya kaskanta, an gane ku, ya kai makura, wanda har ainihin hancin shi a ainihin ya taba ainihin turbaya saboda kaskanci. Bi ma'ana shi talaka ne wanda ya kaskanta, wahala ta riga ta sanya ya zamanto kaskantacce, Duk ya lalace.
Ya lalace.
Ka zo ka taimake shi, ka rage masa wannan raɗaɗi. To wannan yana daga cikin tudu mai wuyan hawa. Ba masu hawa wannan tudu sai mutane na musamman. To in kana so ka zama ɗaya daga cikin mutane na musamman, to wannan halin da muke da ciki yana daga cikin matakin da za ka yi amfani da dukiyanka wajen rage ma al'umma raɗaɗi. Kowa zai yi gwargwadon ƙarfin da Allah ya bashi ne. Kada ka ce ina jiran sai Dangote. A kai ma kana da wadata daidai gwargwado, kai ma kafuwa ne. Duk wanda ka fi shi, kai ma ka rage masa raɗaɗi, shi ma wancan ya fi wani. To haka za a ringa taimaka ma juna, sai ga cewa wato an samu an fita daga cikin wannan tsanani da ake ciki.
Sannan yana daga cikin ainihin ihsani har ila yau kyautatawa dabba. An gane? Idan mutum yana kiwon dabbobi, ka baiwa dabba abinci isasshe wanda dabban nan zai yi ƙiba, dabban nan zai yi lafiya, shi ma yana daga cikin abin da ake buƙata. Wannan dabba ko ba naka ba ne, dabba ne na wani, kaga wannan bawan Allah ya kasa ɗaukar nauyin dabba saboda ba shi da shi. To yana daga cikin ihsan ka taimaka wajen ɗaukar nauyi na ciyar da wannan dabba. Sannan sai aka ce kuma inna Allaha, na'am.
Masu sayan dabba su batta ta je ta nemi abin da za ta ci da kanta.
Na'am.
Shari'a ta yarda da wannan?
A shari'a bata yadda ba. In ka ce ka siyi dabba dan ta je ta ciyar da kanta, to za ta je ta ringa kwashe abin jama'a tana sacewa. Idan ta sace abincin jama'a, waye zai yi laifi? Kai ne mai laifi. Haka bai halatta ba.
Shari'a za ta kama shi mai dabban da laifin abin da ta je ta ci.
A ƙwarai da gaske. Idan ya zamanto ta je ta yi kiwo da dare a cikin gonan mutane ko a cikin gidajen mutane, sai ya biya. Idan kuma da rana ne, za a ɗauka cewa mutanen gidan sun yi sakaci akan wannan abu. Amma dai baya halatta ka saki dabbobi haka nan kawai sai ta yawo, dan za su dinga cutar da al'umma. Eh, saboda haka Allah a nan wajen ya keɓance inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba. Allah yana umarni da adalci da kuma kyautatawa da kuma baiwa ainihin dangi. Ka taimaki dangi. Ai taimakon dangi yana daga cikin ihsan. Amma kuma sai Allah ya ware shi na musamman dan Allah ya nuna a cikin ihsani taimakon dangi yafi kowanne. Dan za ga wani babban mai kuɗi ne, mutane na waje suna fa'idantuwa da shi, amma kuma danginsa suna cutuwa. Zaka ji an ce ai wane, ai wane, ai gwamnan Kaduna, ai gwamnan Kano, ai gwamnan kaza, ai ga ƴan uwan shi nan ma a Tudun Wada, ai ga ƴan uwan shi can a waje kaza. Sai ga wani babban mutum mai wani babban mukami, sai a nuna ma ƴan uwan shi, ƴan uwan nan suna cikin tsananin rayuwa, wanda yana da halin da zai iya taimaka musu, amma bai yi ba. To saboda haka Allah yana umarni da ka taimaka ma ƴan uwanka na kusa.
Wato rashin taimaka ma ƴan uwa in dai akwai daman a taimaka
Shi ma wannan aibi ne. An gane, wannan aibi ne. An gane, duk da ya shiga cikin umum inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, amma sai Allah ya ƙara warewa kada mu ringa sakaci da ƴan uwanmu na kusa. Dan mafi yawan masu dukiya na Najeriya, kakan ga mutane na waje suna fa'idantuwa da su, amma ƴan uwansu ko oho.
Za ka sai inuwar yinya ne nesa ne ke shan.
Gaskiya ka inuwan giginya kan. To haka duk wannan gaba ɗaya ya shiga ciki. To wannan kenan a gurguje dangane da abin da ya shafi adalci da kuma munkari. To saboda haka Allah kuma wa yanha anil fasha. Kaga yanzu mun ji abubuwa guda uku wanda Allah ya umarni.
Na'am, saura hani.
Allah ya yi umarni ga abubuwa guda uku. Ya yi umarni da adalci, sannan ya yi umarni da ihsani, ya yi umarni a taimaki ƴan uwa na kusa. To duk mun gama wannan bayani yanzu. Sannan kuma Allah yana hani game da alfasha. Allah yana hani game da munkari. Allah yana hani game da zalunci. To menene alfasha? Menene munkari? Menene zalunci? Menene bagyu? To malamai sun ce, malaman tafsiri suna cewa alfasha huwa kullu zambin azim istaqbahathu shara'i wal fitr. Wato shi alfasha shine kowane irin zunubi mai girma wanda shari'ar musulunci take ganin kyamansa da kuma ɗabi'a. Duk wani irin zunubi mai girma wanda shari'ar musulunci ke kyamansa, ana kiran wannan alfasha. Hakanan duk wani zunubi mai girma wanda hatta ɗabi'an mutane na kyaman shi, zunubi ne. To malamai sun kawo misalin wato alfasha, sun ce kaman shirka. Kaga addinin musulunci yana matuƙar kyaman shirka. Addinin musulunci baya son tsafi, addinin musulunci baya son ƙungiyar asiri, addinin musulunci baya son sujada ga wani Allah. Idan mutum musulmi ne yana kalmar shahada amma yana sujada ga wani Allah, yana zuwa kabari yayi sujada ga ainihin kabarin shehinsa ko kabarin waliyinsa ko abin da ya kama da wannan, ko idan zai yanka dabba, zai yanka dabba da sunan shehinsa ko sunan waliyi ko sunan wani annabi ko sunan mala'ika, kaga wannan shirka ne mai girma. Ko kuma ya zamanto mutum yana rantsuwa da wani Allah, duk wannan kaga shirka ne. Ko ya zamanto mutum yana halattawa yana haramtawa sabanin Allah. Allah ya ce zina haram ne, shi ya ce halal. Allah ya ce auren jinsi haramun ne, shi kuma ya ce halal. Ya ce ya halatta mutum ya yi luwaɗi, ya halatta namiji ya taki namiji, Kaga duk mutumin da ya ce ya halatta namiji ya take namiji, tsinanne ne shi. Wannan mutum ya aikata alfasha. Saboda Annabi Lut alaihi salam, lokacin da ya ga wasu bayin Allah a zamaninsa maza suna saduwa da maza, ai daga cikin nasihan da ya musu ya ce: "Ata'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin?" Shin za ku ringa aikata alfasha wanda ba a taɓa samun ɗaya daga cikin mutanen duniya, ya ce ma ahadu min alalamin, ɗaya daga cikin talikai ba a taɓa samun wanda ya riga ku ba.
Su suka fara.
Anan idan an ce talikai, ya shafi duk wani halitta wanda ba Allah ba. Ya shafi ɗan adam, ya shafi mala'iku, ya shafi aljanu, ya shafi dabbobi. Kenan ko da dabbobi ba taɓa samun dabba namiji na saduwa da namiji ba. To ashe lalacewa ya kai intaha, ku ku ringa aikata alfasha. Sai Annabi Lut ya kira abin alfasha.
Wato a lokacin Annabi Lutu ko dabba namiji bai saduwa da dabba namiji.
Ko dabba namiji bai saduwa da namiji. To ya za a yi ɗan adam ya kai kanshi ƙasa, ya zama ƙasƙantacce wanda ƙasƙancin ma ya fi na dabba? To shine ma'ana kowane irin zunubi wanda shari'a ke kyamansa, kamar shirka, an gane, da kuma kisan kai. Kaga na yi magana can ɗazun game da halaltawa da haramtawa. In Allah ya ce abu haram, kai sai ka ce halal. Ko Allah ya ce abu wajibi, kai sai ka ce abin haram. A nan wajen ka zama kafiri, a nan wajen ka fita musulunci. An gane wannan ko? In an ce ƙala Allahu ƙala rasuluhu, kai sai ka ce ƙala Imam ko ƙala Sheikh ko ƙala wali, a nan wajen ka aikata alfasha. An ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, kai sai ka ce malami na ya ce. Sai ka ce maganan malamin ka ya saba maganan Allah da manzo, sai ka ce ni na fifita maganan malami na akan na manzo. A nan wajen ka aikata alfasha. Ko ka fifita ra'ayin ƙungiyanka akan maganan Allah da manzo, ko ka fifita ra'ayin makarantanka, bi ma'ana makarantar da kake karatu, ko ka fifita ra'ayin mazhabanka, kai kana bin mazhaba kaza, sai ya zamanto malaman mazhabanka sun ba da wata fatawa wanda ta saba maganan Allah da manzo ta hanyar ijtihadi, wanda wannan ijtihadi tunda sun yi ijtihadi ne suna da lada ɗaya in suka yi kuskure, in suka yi daidai suna da lada biyu. To kai ɗin nan sun ba da fatawa sun yi kuskure, sai ka zo ka fifita maganan su akan maganan Allah da manzon Allah. Aka ce ma ga maganan Allah fa, ga maganan manzo, ga hadisi ingantacce wanda ya zo ya yi karo da mazhabanka, sai ka ce ni ina fifita mazhabana akan hadisi ingantacce. To a nan wajen ka zama azzalimi, a nan wajen ka aikata alfasha. An gane? To yana daga cikin alfasha, wato zunubi mai wanda yake mai tsananin muni, wanda addinin musulunci na kyamansa, sannan ɗabi'a ma na kyamansa. Kaga ɗabi'a na kyaman shan giya, ɗabi'a na kyaman caca, ɗabi'a na kyaman zina, ɗabi'a na kyaman luwaɗi, ɗabi'a na kyaman mace ta zama tana auren mace, irin maɗigo kenan. An gane? Sannan ɗabi'a yana kyaman kisan kai. Ina ganin ko mutum ba musulmi ba ne ya san ya kashe ɗan uwan shi ba kyau.
Yanzu ga mata na kashe maza.
An gane? Mata na kashe maza ta ya?
Da wuƙa a wajen aure ba in sun samu rikici.
Wani za ga wani lokaci mata in suka samu rikici, kila ya mata kishiya, kaga wata mace ta ɗauki wuƙa ta soka wa mijinta, ko kuma ya kwanta ta banka mishi, ta kunna, ta zuba mai fetur, ta banka mai wuta. To duk irin wannan gaba ɗaya kisan kai dai haramun ne, wato kisan kai ba tare da haƙƙi ba, da sata. Sata yana daga cikin alfasha, jiji da kai yana cikin alfasha, girman kai yana cikin alfasha, sannan wulaƙanta halitta, ya zama to kai ɗin nan musulmi ka zo kana wulaƙanta sauran mutane. An gane? Ya zama kai gaba ɗaya baka mutunta ɗan adam. In kana mu'amala da mutane ka zage su, ka ci mutuncinsu, ka wulaƙanta su. To duk mutumin da yake ɗabi'an shi ne wulaƙanta mutane, to lalle ya aikata alfasha. Da wani wannan, ko mutum ya zama mai tsananin rowa, rowan da shi ma yana ma kansa rowa ma, ballantana ma ya taimaki sauran mutane. In dai mutum ya zama mai tsananin rowa, ya zama to zumbuli kakan marowata, to shi ma wannan ya aikata alfasha. Duk malamai sun yi magana kan wannan. To kun ji wannan shine ma'anar alfasha. To sannan abin da yake munkari a cikin wannan aya din, shi kuma yafi alfasha faɗi. Shi munkari wato ismu maf'ul ne, Daga ankara. Ankara ana aka samu munkar, abin kyama. To me ake nufi da munkar a mahanga na shari'a? Shine aka ce ma ankarahu shar wa naha anhu, abinda shari'a ta yi inkari kuma ta yi hani a gare shi. Sannan kuma Allah wa au'ada fa'ilahu, Allah yayi kyacewa ga wanda ya aikata shi. Ya zama to duk wanda ya aikata shi Allah ya mai kyacewa da tsinuwa. Allah ya ce ya tsine ma wanda ya aikata shi, ko yayi fushi da wanda ya aikata shi, ko kuma zai sanya wanda ya aikata a cikin wuta, ko abin da ya kama da wannan. An gane? To wannan abu ya zama to munkar. To a nan wajen an ce munkar ya fi faɗi, saboda shi ainihin wannan abu ne ya sunan shi wanda muka faɗa a can baya, abu ne ko inna la ya'muru bil wa yanha anil fasha. Na'am, yawa shi alfasha shine abin da ya kai gaya wajen muni. Kenan akwai zunubai sun yi muni amma ba su kai gaya ba. Akwai kuma zunubai wanda yake sun yi muni, yawa sun yi muni ba su kai gaya ba, to ba a kiran wannan alfasha. Amma zunubin da ya kai gaya wajen muni shine alfasha. To shi munkar ya shafi abin da ya kai gaya wajen muni da abin da ya yi muni amma bai kai gaya ba. Ya haɗa guda biyu. To ya shiga cikin munkar duk wani zunubi wanda yake ya shafi haƙƙin Allah, wanda haƙƙin Allah ya rataye da shi. Duk zunubin da haƙƙin Allah ya rataye da shi ana kiran shi munkar. Daga cikin wannan kaman barin sallah. Barin sallah ya shafi haƙƙin Allah. Da kuma zakka. Zakka ya shafi haƙƙin Allah, ya shafi haƙƙin ɗan adam. Aikin hajji, shi ma aikin hajji ya shafi haƙƙin Allah. Idan mutum da gangan yana da wadata sai ya ƙi yin aikin hajji, ko mutum lafiyan shi lau yana cikin hayyaci ya ƙi yin sallah, za mu ce mutum ya aikata munkar. Sannan kuma ai sallah, barin sallah wani irin zunubi ne mai girma wanda munin shi yayi tsanani, shi ma alfasha ne. Sannan shirka zunubi ne mai girma wanda munin shi yayi tsanani, shi ma alfasha ne. Sannan kuma munkar ne. Sannan kuma an ce munkar ya game duk wani saɓon Allah da kuma duk wani ɗabi'a na ƙasƙanci, shi ma duk ana kiran shi munkar. Kenan shi munkar yana da faɗi fiye da ainihin alfasha. To saboda haka wasu malamai suka ce a idan an ce munkar ana nufin shirka ne. Shirka shine munkar. To amma wannan fassara ne takaitacce. To sannan Allah ya yi hani game da abin da ake kira albagayu. Menene albagayu? Suka ce albagayu a nan wajen shine alkibru wa zulm wal haqad. Wato shine girman kai da zalunci da ƙeta. Idan mutum ya zamanto yana da girman kai, to wannan ana cewa yayi bagayu, shi ma wani zunubi ne mai girma. Sannan zalunci zunubi ne mai girma. Sannan sai haƙadu, shine ƙeta. Ya zama to kana kallo ƙirƙiri yaro zai faɗa rijiya tunda ba ɗanka ba ne ka kauda kai. Kana kallo ƙirƙiri al'umma suna cikin tsananin rayuwa, zaka iya taimakawa ka iya taimakawa. To shi wannan yana daga cikin haƙat. Da kuma ta'addanci. Ta'addanci shine ƙetare iyaka. Kamar ta'addanci da ka zo ka kashe ɗan uwanka musulmi ta'addanci ne. Ka ƙwace ma ɗan uwanka dukiya. Kamar irin mutanen da ke tara ainihin hanya da makami su zo suna kashe mutane suna ƙwace musu dukiya. To kaga wayannan ana kiransu ƴan ta'adda saboda sun ƙetare iyaka. Wannan dukiya ba dukiyanka ba ne. Babu wanda ya baka dama ka zo ka tara wani mutum ka ƙwace mai dukiya. Ko ka zo ka yi garkuwa da wani mutum, bayan ka yi garkuwa ka ce sai ya kawo dukiya kaza. In bai kawo dukiya kaza ba, za ka ainihin kashe ainihin ƴaƴansa ko ka kashe mahaifiyarsa. Kaga a nan wajen ga zunubin ƙwace dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, ga zunubin kashe rai ba tare da haƙƙi ba, wanda kowanne yana zaman kanshi ne. To nan haƙiƙanin abin da ake kira a ainihin albagayu shine tajawuzul had, shine ƙetare iyaka. Idan mutum ya ƙetare iyaka a cikin addini, to ana cewa ya aikata bagayu. Wannan shi ma ya shiga ƙarƙashin munkar. Shi ma bagayu wani nau'i ne na munkar. Sai dai Allah ta'ala ya ware shi na musamman domin ya nuna maka muhimmancinsa Da kuma tsananin cutarwansa. Domin Allah ya nuna maka muhimmancinsa da kuma tsananin cutarwansa. Anan sai Allah ya yi abin da ake kira zikirul khas ba'd al-am, ta'ziman li sha'anil am ko ta'ziman li sha'anil khas. Wannan shine abin da malaman balaga suke kiran shi haka. Daidai da inda Allah ta'ala ke cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sakkowa da ruhi a cikin wannan dare na Lailatul Qadr. Bi izni rabbihim min kulli amr, da izinin ubangijinsu ta kowane al'amari, kowane umarni. Sai Allah ya ce salamun hiya ta matsala fajr. Kaga a nan wajen Allah ya ce mala'iku suna sakkowa da ruhi. To ai wannan ruhin wane ne ruhi? Mala'ika Jibril. To ruhi a nan wajen an ware shi na musamman bayan an ambaci mala'iku. Bayan an ce mala'iku suna sakkowa, sai kuma aka ce wa ruhu. Kaga nan wajen an ware ruhi na musamman. Me yasa aka ware shi na musamman daga cikin sauran mala'iku? Dan a nuna ma muhimmancin mala'ika Jibril akan sauran mala'iku, domin shine shugaban su. To a nan wajen shi ma Allah sai ya ce wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Allah yana hani daga alfasha da munkari da kuma bagayi. To shi bagayi ɗin nan shine ƙetare iyaka a cikin al'amura, ƙetare iyaka ga haƙƙin Allah, ƙetare iyaka ga haƙƙin bawa, mutum ya ƙetare iyaka ga haƙƙin kanshi ma bagayu ne. Kamar ya mutum ya ƙetare iyaka ga haƙƙin Allah, shine mutum yana bauta ma Allah ya bauta wa bawa. Idan mutum yana bauta wa Allah ya bauta wa bawa, ai ya ƙetare iyaka. Ko? Ya zama to mutum in zai yanka dabba ya kira sunan Allah ya kira sunan aljani. Ko mutum in zai yi sujada ya yi sujada ga Allah ya yi sujada ga aljani ko ya yi sujada ga malaminsa. Bayan Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. Ko mutum ya yarda cewa akwai wani mutum wanda zai iya halattawa ya haramta wanda ba Allah ba, shi ma wannan ya ƙetare iyaka ga haƙƙin Allah. Mutum zai iya ƙetare iyaka ga haƙƙin bayi ta hanyar ya zo yana ƙwace musu dukiya, yana zaluntansu, ya zo yana danne musu haƙƙi, ko ya zo yana zinace-zinace ga ainihin 'ya'yansu da kuma ainihin matayensu ko da iyayensu. Wannan ya ƙetare iyaka ga haƙƙin bayi. Sannan mutum na iya ƙetare iyaka ga haƙƙin kansa. Duk mutumin da yake shirka ya ƙetare iyaka ga haƙƙin kansa, dan Allah ya ce ka bauta ma Allah ne shi kaɗai. Mutumin da yake shan giya ya ƙetare iyaka ga hankalinsa, saboda duk mutumin da ya taimaka wajen lalata ƙwaƙwalwansa ya ƙetare iyaka. Mutumin da ya taimaka wajen lalata lafiyansa, yana shan wasu ƙwayoyin magani da za su taɓa ƙwaƙwalwan shi, su taɓa lafiyan jikinsa, to wannan shi ma ya ƙetare iyaka, wanda wannan abin da ya aikata zai cutar da al'umma. To duk wayannan abubuwa suna daga cikin ƙetare iyaka. To a taƙaice wannan shine bayani dangane da abin da ya shafi alfasha da munkari da kuma ainihin bagayu. Duk da wasu malamai sun keɓance ainihin wannan alfasha da zina da luwaɗi. Sun ce alfasha shine zina da luwaɗi, su ne zunubai wanda sun kai intaha wajen lalacewa. An gane, sauran zunubai kuma sun sa su cikin munkar. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Tun farkon shirin muna tare ne da malaminmu a Sheikh Yahaya Muhammad As-Salafi, wanda ya mana karatu akan wannan aya da take ƙunshe da umarni uku da kuma hani uku daga Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi ya kuma ba mu ikon yin aiki da abin da malam ya karantar da mu. Yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da kuma saurare domin ya kira ya yi ma malam tambaya idan akwai buƙatar yin haka, inda yake neman ƙarin bayani game da abin da malam ya faɗa, ko inda ake nema a ƙara buɗe wani abu da malam ya faɗa, duk za a iya kira domin malam ya bayani insha Allah ta'ala. Masu kiranmu za su kira mu a 08133231953 da kuma 0813262.
6360. Sai kuma lambar wayar da muke ware ma waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, wato 08023637262. Wannan ita ce lambar da za a kira mu daga sauran jihohin da ba Kaduna ba, da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, kana magana da Sani Jikan Gamo ne daga Tudun Wada.
To Sani, muna tare da kai Sani, mece ce tambayar ka?
To tambaya na ga malam ita ce, Allah ya saka malam da alkhairi, fari kafin mu je ga tambaya na.
Amin.
Allah ya yawaita mana irin sa cikin al'umma.
Amin, amin.
Da muna amfana. To tambaya na ga malam, na ji daɗin karatun sa da yayi akan abubuwan nan. To ni na farko dai Malam Abdulrahman shine batun mutum na haya a gidan, misali gidan bai na Allah ɗaukar sai zaman magada ne. To sai na magadan kuma suna da yawa a cikin gada.
Na'am.
To malam, tambaya na anan shine za su kuma ji hankali akan tambayar da ke son da masu gidan haya. So an yi ƙarin kuɗi malam. To amma ba a gaya ma masu hayan cikin gidan an yi ƙari ba. Kuma sun sa ran da cewa su a in shekara ya zo ga abin da suke biya. To sai da lokaci ya yi suka cire wannan kuɗin nasu da suka saba biya a kan cewa za su biya, sai shekara ta ƙare. Sai ake gaya musu cewa an yi ƙari. Amma kuma wannan ƙarin ma ya fara aiki a nan take. To don haka ba za a amsa wannan kuɗin nasu ba sai sun haɗa wannan sabon ƙari da aka yi akan wannan kuɗin hayan. To sai zama ba an ba mu notice ba ne cewa gashi mun sani, a'a, a ranar da za mu biya a ranar aka ba wannan. To shi ne ke roƙon malam ya jan hankali ga masu gidan haya kan irin wannan abin da suke, hakan ya dace a mahanga ta shari'ar musulunci ko kuwa a'a akwai gyara a cikin al'amuran nan. Duba da kuma yanayin rayuwa da ake ciki, tunda an yi karatu na kan rayuwa tausayawa.
To mun gode ƙwarai Malam Sani, Allah ya saka da alkhairi.
Sai kuwa na na ƙarshe ga malam.
To mun gode ƙwarai. A tambaya ɗaya ce Malam Sani, ya haƙuri.
To Allah ya saka.
Amin, amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa muke magana?
Kuna magana da Muhammadu Habibu garin Kwambegwa.
Muhammadu Habibu. Na'am, Malam Muhammadu Habibu. Muna tare da kai.
Na'am.
Tambayar ka.
Ina ma malam barka da zuwa da fatan an shigo lafiya.
Na'am.
Tambayar da nake da shi ana lafiya malam shi ne.
Muna jin ka.
Abokina ne yake da iyali ko in ce yake da aure, tsakanin shi da iyalinsa da sai suka ɗan samu matsala. A matsalan shi ne wato magana ne ya mata yake ce a karce abu kaza, idan har ta aiwatar da wannan abin a bakin aurenta. To sai ya zama na ita kuma to ka san halin mata.
Na'am.
Ta aiwatar da wannan al'amari. Ta je gidan iyayenta ta faɗi ga abin da ke akwai. Saboda shi ya nuna cewa daga baya kai sai ya je gidan iyayensa yake nuna cewa shi wannan magana da ya mata ya yi ne ya ce a bakin auren ta igiya ɗaya.
Haka ya gaya mata haka koko ya bar shi a cikin zuciyarsa?
Shi za mu ce a bari a cikin zuciyarsa, saboda a lokacin da ya tafi yarinyar ta gabatar sama da iyayenta ta gabatar da maganan cewa ya ce a bakin aurenta ne. Wanda har an tambayi wasu daga cikin 'yan uwan shi sun tabbatar da cewa eh lallai an yi haka. To amma shi ne daga baya sai ya dawo yake nuna cewa shi ya ce a bakin aure ne igiya ɗaya. Amma ita
Malam zai amsa maka, Malam Muhammadu Habibu.
Cewa a na'am.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Ana Abdulrahman, barkan ku da ƙoƙari.
Barka da yawa, ke magana?
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke na gyaran gasa.
To Injiniya Hassan, muna tare da kai.
Gaskiya malam mun ji karatu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Tambayar ka.
Tambaya ta malam Abdulrahman shi ne game da malam kamar ta yadda ya ce adalci shi na ɗora komai a inda yake.
Da wani bawan Allah ne sai na ga ya tuntuɓe zai faɗi. Sai ya ce Annabi Muhammad. To shi da sai wani ke mai nasiha ce ai bai kamata ya ce haka ba, ya kamata ya ce suna sunan Allah. Ya ce ai Allah ne ya haɗa sunan shi da na faɗa Annabi Muhammad. Saboda haka ai ba zai ba ne idan ya kira. Wanda shi ne muke son zuwa da ƙarin bayani ma da zuwa akan wannan. Allah ya bai da ku gida lafiya.
To amin amin. To saboda lokaci bari mu fara ɗauka. Akramakallahu, mai tambayar farko yana cewa gidan haya, ya yi dogon bayani akan abin da ya shafi gidan haya inda mutane suke zaune.
Na'am.
Kaga bari mu ƙara da wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Muhammad Sani daga Abuja, ina yi wa malam fatan alheri. Alhamdulillah mun ji karatu kuma mun amfana, Allah ya shi lafiya.
To amin Muhammadu Sani.
Malam Sani masa fatan alheri Allah.
Muhammadu Sani gaisuwa ce kai kenan. Na'am, to akramakallahu, tambayar da yake yi an musu ƙarin kuɗin haya amma ba a gaya musu ba.
Na'am.
Kuma suna zaune a cikin wannan gidan har sai lokacin biya da ya yi a ran da za a biya kuɗi rana ake gaya musu za su biya kuɗi ne amma da sabon kuɗi ba tsohon kuɗi ba.
Na'am.
Shi ne muke cewa a jawo hankalin masu gidaje idan ma har sun yi ƙarin kuɗi to su sanar da waɗanda suke zaune a gidajensu a kan lokaci saboda halin da ake ciki don su samu su warware cikin kwanciyar hankali.
Na'am. Eh, kamar yadda ya faɗa, ya ce gida ne wanda asali da akwai mai gidan.
Na'am.
Mai gidan da misali kamar yana karɓan 50,000 50 kowane ɗaki.
Na'am. Na'am.
To daga baya sai mai gidan nan ya rasu. Sai gidan ya koma na magada.
Na'am.
To magadan nan suna so su ƙara kuɗin haya. To idan suna so su ƙara kuɗin haya, ya kamata su sanar da mutane cewa yanzu asalin mai gida ya rasu.
Na'am.
Yanzu gida ya tashi daga wannan mai gida ya koma hannun wane.
Na'am.
Yanzu wannan wane ɗin yanzu ya ƙara kuɗi daga 50,000 zuwa 70,000. Saboda haka idan za ku iya biya, ku biya, in ba za ku iya biya ba, za a ba ku notice misali. Kaga a nan wajen ya sanar da su da wuri su san cewa in za su biya ɗin fa yanzu ya tashi daga 50 ya koma 70 misali.
Na'am.
To amma shi abin da yake cewa kawai daga rasuwan wannan asalin mai gidan da wanda ya gada ya gada, sai wanda ya gada ɗin kawai sai ya yi shiru bai ce komai ba, sai daidai lokacin da za a biya kuɗin haya wannan mutumin sai ya kawo 50,000. Da ya kawo 50,000 zai biya, sai ce ba 50,000 ba ne kuɗin gida, 70,000 ne. To wannan magana, wannan yana daga cikin zalunci gaskiya. Wato saboda ai bai faɗa ba, ai zai iya yiwa da ya gaya mai 50,000 ne, yila zai ce gaskiya ba zai iya biya ba, zai tashi.
Na'am.
To amma sai ya zamanto sai da yayi shiru, sai da lokacin biya yayi sai ce 70,000 ne. To a ka'idan shari'a ma 50,000 ɗin ne zai biya.
Na'am.
Saboda wannan shine abin da ya sani tuntuni. Akwai ka'ida al-yaqinu la yazulu bi shakk.
Na'am.
Al-asalu baqa'u ma kana ala ma kana. Asali abin da ya sani 50,000. Yanzu wannan 20,000 da aka ƙara wani abu ne wanda ya bijiro daga baya. To tunda babu bayani ba san da shi ba.
Na'am.
Saka a ka'ida na shari'a zai biya 50,000 ne, ba zai biya 70,000 ba. Allahu a'lam. Eh.
A tambaya ta biyu daga Muhammad Habibu daga Beguwa, ya ce abokinsa ne yake da mata, suka samu matsala, suka samu saɓani, sai ya ce mata idan ta yi abu kaza a bakin aurenta, ita kuma ta yi, misali kamar a ce fita, ta fita a bakin aurenta, ita kuma ta fita.
Na'am.
To dukan sun yarda cewa saki ya tabbata. To amma da aka je mai da bayani sai shi yake cewa ai a cikin zuciyarsa ya ajiye cewa saki ne yake nufi. Na tambaye shi ya furta hakan, ya ce bai furta ba. Don haka mai shari'a ta ce akan haka?
Na'am. Yau idan mutum ya ce idan kin fita, ta nemi izini wajen mai gida tana so ta fita, sai mai gida ya ce bai yarda ba. To ita kuma ta ce gaskiya ni fa wannan fita yana da muhimmanci, dole sai na je. Ya ce ni kuma a matsayina mai gida, ni mai iko, na ce ba za ki je ba. Ita kuma ta ce tunda na nemi izini ka hana, to wallahi dole sai na je, ko kana so ko baka so. Sai ce to wallahi in kin fita a bakin aurenki, To malamai sun ce idan mutum ya ce in kin fita a bakin aurenki, in ya faɗa ne saboda ya tsoratar da ita, ya faɗa ne ya tsoratar da ita don ta ji tsoron wannan kar ta fita, saki bai tabbata ba. Amma in ya faɗa ne saboda dama ya yi sakin, saki ya tabbata. To saboda haka kaga shi wannan bawan Allah da ya ce in kin fita a bakin aurenki, shi da kanshi ya ce saki ɗaya ne. Kaga ya tabbatar kenan dama ya faɗi wannan magana ne a matsayin in ta fita ya sake ta.
Dama sakin yake nufi.
Dama saki yake nufi. To saboda haka in kin fita a bakin aurenki ɗin nan saki ɗaya ne. Domin ga abin da ya fi rinjaye wajen malamai, wato bid'a ne mutum yayi saki uku a kalma ɗaya. Ya ce na sake ki saki uku a kalma ɗaya. Ya dunkula na sake ki saki uku. Yana daga cikin saki na bid'a wanda zamanin Umar in ya kama mutum yayi wannan saki yana kamo shi ne ya mishi bulala. Ya ce kuna wasa da littafin Allah, kuna yi wa Allah littafin Allah izgili. Ai shi abin da ya shafi saki ana yin shi ne ɗaya bayan ɗaya. Na sake ki saki ɗaya. Idan ta zo ta ƙara yin wani laifi nan gaba, na sake ki wani sakin. Saboda hikiman wannan saki da ake rarrabewa, saboda zai iya yiwuwa ta ga an sake saki ɗaya, in tana son wannan miji tana son ta zauna da shi, za ta natsu ta gyara halayenta. Dama shi sakin an rarrabe shi ne saboda ya bada dama ga mai kuskure ya iya tuba, mai kuskure ya iya gyara laifinsa. To sai ka zo kawai nan take ka ce na sake ki saki uku, kaga baka bada dama gaba ɗaya na gyara ba. To irin wannan saki wanda ba a bada dama ga gyara ba haramun ne a musulunci. An gane? To malamai sun yi saɓani wannan saki uku kalma ɗaya ya tabbata ko bai tabbata ba. Wasu malamai da yawa jumhur suka ce saki ya tabbata. Wasu malamai saki uku kalma ɗaya ba? Ya ce na sake ki saki uku a dunkule haka, ba wa a rarraba ba. Mafi yawan malamai su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa kaza suka yi saki ya tabbata. To amma an samu wasu malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda shi kuma ya ce sakin bai tabbata ba. Wanda ya kawo hujjoji mai yawa, ya yi bayani gamsasshe wanda ya nuna cewa ga hujjoji da yawa wanda ya nuna saki uku kalma ɗaya saki ɗaya ne. Ya kawo hadisan manzon Allah wanda hadisan Abdullahi bin Abbas wanda yake ingantacce, wanda yake cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saki uku kalma ɗaya saki ɗaya ne. Sannan zamanin Abubakar saki uku kalma ɗaya saki ɗaya ne. Sannan shekara biyu na zamanin Umar kazalika. Sai da Umar ya ga ana wasa da saki, shine sai ce lalle mutane suna gaggawa ga al'amarin da ake buƙata su bi shi a hankali, me yasa ba za mu zartar da shi a gare su ba? Sai Umar ya yi amfani da ƙarfin ainihin mulki sai ya zartar. Ya yi haka ne ga abin da malamai ke kira ta'aziri. Wato ma'ana domin ya tsawatar da mutane su daina yin wannan saki, su daina wasa da shi. Alabashi nan gaba idan sun gyara sai a dawo da shi yanda yake. Wannan shine ta'aziri. Dan Umar ba shi da iko ya canza abin da manzon Allah ya zo da shi. Tunda zamanin manzon Allah gaba ɗaya saki ɗaya ne. Haka nan zamanin Abubakar haka ya gama duk abin da ake a kotun musulunci saki ɗaya ne. Shi ma shekara biyu yana amfani da wannan. Sai daga baya dan ya tsawata wa mutane a daina, in ya so daga baya sai a dawo da abin yanda yake da, sai ya sanya wannan doka cewa a tabbatar da wannan saki uku kalma ɗaya. An gane? Saboda mutane ya ce innan nas qad ista'jalu fi amrin kana lahum fihi ana. Mutane suna gaggawa a cikin al'amari da ya kasance su bi shi a hankali. Allah ya ce a bi shi a hankali saki ɗaya. Idan bayan an daɗe, an gane ko, an ƙara dawo da ita, bayan an dawo da ita, an zauna da ita, sai ya zamanto ta ƙara maimaita wannan laifi bata ainihin tsawatu ba. An yi ta gyara, duk wani hanya an bi bata yi ba, sai a kawo na biyu. To na biyun ma sai a sa mata ido a gani za ta gyara. In ta gyara to alhamdulillah sai a ci gaba da zama har abada har zuwa aljanna. In bata gyara ba sai a yi saki na uku. To amma tunda mutane suna wasa da shi, kawai sai mutum ya ce na sake ki a dunkule. Kuma gashi wannan saki manzon Allah ya hana a yi saki a dunkule, haramun ne, bid'a ne. Sai ce falau amdainahu alaihim, me yasa ba za mu zartar da wannan saki a gare su ba? Shine sai Umar radiyallahu sai zartar da wannan saki a gare su. Ya zartar ne a babin ta'ziri, saboda bai da, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, bai da iko ya canza abin da manzon Allah ya zo da shi. A shikenan wato ya zartar ne na wacin gadi domin ya tsawatar da mutane, ya so daga baya ya dawo. Kamar yadda Umar lokacin da aka taɓa yin wani yunwa mai tsanani, Amul Ramada, an yi wani yunwa mai tsanani wanda har mutane suna ganin toka-toka saboda tsananin yunwa.
Sai Umar ya ce in an kama ɓarawo kada a yanke mai hannu. Dan zai iya yiwuwa tsananin yunwa ne ya sa yawan nan satan. Yunwa ya kai intaha. Sai ce in an kama ɓarawo sai dai a ɗan mai hukunci amma ka a yanke mai hannu. Kaga Umar ba wai ya soke hukuncin ainihin yanke hannun ɓarawo bane. A'a, ya yi shi ne na wucin gadi saboda tsananin yunwa. Idan tsananin yunwan ya gushe sai a yi sai a koma yanda yake da, sai ungulu ta koma gidanta na tsamiya. To wannan shine abin da yake faruwa. To a taƙaice wannan kalma da wannan bawan Allah ya faɗa, in kin fita daga gidan nan ba da izini na ba a bakin aurenki, saki ya tabbata. Amma saki nawa ne? Saki ɗaya ne. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai injiniya Hassan da ya ce wani ya gani ya tuntuɓe sai ya kira sunan Annabi alaihi salatu wasalam, sai shi kuma ya masa nasiha. Sai wanda aka yi ma nasiha sai ya ce to ai ko sunan Allah haɗe yake da sunan Annabi alaihi salatu wasalam.
To kaga wannan yana daga cikin wauta da jahilci. Mutum ya ce wai dan sunan Allah yana haɗe da sunan Annabi, to duk abin da aka yi ga Allah za a yi ga Annabi. Kenan idan zan yanka dabba zan iya cewa bismillah, kuma zan iya cewa bismi Muhammad. In an tambaye zan ce to ai da sunan Allah da sunan Annabi duk a haɗe suke. An gane wannan ko? Duk abin da kai ga Allah zaka iya yi ga Annabi. Kenan sujada da wanda nake yi ga Allah zan iya yi ga Annabi. An fahimci wannan ko? Kenan ibada bauta ma Allah da nake zan iya bauta ma Annabi kenan. Shin bautawa ake bautawa Allah? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a duk duniya ba mai darajarsa, amma shi ma bawan Allah ne ko manzon Allah ne? In an ce bawan Allah, shi ma yana bauta ma Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, wa abudullaha ta ya'tiyakal yaqin. Wa abudullaha, ka bauta ma Allah har sai mutuwa ya zo maka. To kaga manzon Allah duk da darajar shi, duk da cewa duk duniya ba mai daraja kamar sa, amma sai da Allah ya ce ka ci gaba da bauta ma Allah har sai mutuwa ya zo maka. Sannan kuma idan mutum zai shiga cikin musulunci, ai yana yin kalmar shahada. Shi kalmar shahada cewa kake yi, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida lalle Annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne. Ashe haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzan Allah daban. Shine maganan al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, lillahi haqqan la yakunu li ghairihi wa li ghairihi haqqun huma haqqani. Allah yana da haƙƙi, haƙƙin nan bai kasancewa na wani, sannan waninsa ma yana da haƙƙi. Allah yana da haƙƙi a matsayin shine mai halitta, shi ya cancanci a bauta masa. Manzon Allah yana da haƙƙi a matsayin shine ɗan saƙo, jakada wanda Allah ya turo shi dan ya yi mana bayanin addini. To ba za a ɗauki haƙƙin Allah na bauta a ba manzon Allah ba. In an yi haka an fita musulunci, an yi shirka. To saboda idan mutum ya shiga cikin musiba, mai Alƙur'ani ya gaya mana? Allah ya ce fabashshir ibadi allazina yastami'una alqawl allazina idza asabarhum musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato bayin Allah na ƙwarai masu ƙarfin imani su ne wanda idan musiba ta same su sai su ce inna lillahi, lalle mu ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma lalle gare shi zamu koma. Kaga ashe idan musiba ta samu mutum ya kamata ya ce inna lillahi ne, ba wai ya ce ya rasulullahi ba. Faɗin wannan ba haƙƙin manzon Allah bane. Shi manzon Allah ɗan saƙo ne wanda Allah ya turo shi da Alƙur'ani ya karantar da mu Alƙur'ani ya mana bayanin sa. Sannan abin da ya shafi in ka yi tuntuɓe ko ka shiga cikin tsananin rayuwa, zaka kira sunan Allah ne. An gane? Annabi ya ce iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙa kana da wata buƙata ka roƙi Allah. Ba za ka ce ya Rasulullah ka bani dukiya ba, ya Rasulullah ka bani haihuwa. In ka yaka kai shirka. Sai dai ka ce ya Allah ka bani dukiya, ya Allah ka bani haihuwa. An gane? Kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimako da kai. Ba a neman taimako da wani halitta wanda ba Allah ba. An gane wannan ko?
Allah ya saka.
Eh.
Sai Muhammad Sani daga Abuja shi ya kira ne ya gaida malam. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malamin namu Sheikh Yahaya Muhammad Salafi wanda ya mana wannan karatu. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da yadda muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam Sheikh Yahaya Muhammad Salafi wanda yake buƙatar wannan karatu za a tura masa a WhatsApp, sannan kuma Zai iya samun wannan karatu a Facebook, shafin Tafarkin Magabata Facebook, sannan kuma har ila yau akwai shi a Tafarkin Magabata shafin YouTube, sannan kuma akwai shi a manhaja ta TikTok mai suna Abban Rufaida. Insha Allahu ta'ala duk za a samu wannan. Sannan wanda yake buƙatar a tura masa ta WhatsApp, za a tura masa idan ya sallama a wannan lambar da zan kira: 08026309980. Lambar ita ce 08026309982. Insha Allah ɗan uwa Malam Muktar zai tura muku wannan karatu. Abokanan ɗaliban malam da suka rako shi su ma muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, irin su Aliyu Ibrahim Arab da kuma Ismail Abu Mus'ab da kuma Abdullahi Muhammad da Usman Muhammad da kuma Safwan Yahaya, sai kuma jagoransu Malam Muhammad Nasir Albani. Duk muna godiya, Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Kamar yadda muka zo a wannan wuri lafiya, Allah ta'ala ya mai da mu gidajen mu lafiya. Abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri, Usman Ibrahim shi haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai Abubakar MC Arewa shi haɗa mu da ku ɓangaren rediyo, injiniyoyin baki ɗaya, sai kuma jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da.